إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je zuwa mu saurari wannan.
Idan mutum zai mutu, wa ke karɓar ran shi?
Allah.
Gaskiya kuka faɗa. Allah ma ga aya, Allahu ya tawaffal anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Allah ya ce Allahu Allah ya tawaffal anfusa, shi ke karɓar rayuka hina mautiha, yayin da za su mutu. Kenan idan mutum zai mutu, wa ke karɓar ransa?
Allah.
In ji wa?
Allah.
Allah ma.
Na'am.
To ga kuma ta aya.
Na'am.
Hatta idza jaa ahaduhumul maut.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Ah, dakata, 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 Allah raba. Dan tashi daga nan tukuna.
Na'am.
Dan tsallaka mana, qul yatawaffakum.
قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce kul, ka ga musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatawaffakum malakul maut. In kun zo mutuwa, mala'ikan mutuwa ne ke karɓa da ku. Allazi wukila bikum, wanda aka wakilta shi yi wannan assignment ne. Wacce ayar ta ce wa ke karɓa rai?
Allah.
Wannan ayar fa? Ah, da Allah da mala'ikan mutuwa abu ne ne? Kina an samu cin karo da juna? Allah raba.
Na'am.
Jika suratul Nahl. Allazina tatawaffahumul mala'ikatu.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allah ya ce allazina, waɗanda tatawaffahumul mala'ikatu, rundunar mala'iku ke zuwa ɗaukar ransu. Ɗayyibin, su same su akan aƙida, akan tauhidi, akan sunna, ba bid'a, ba Kala Kato. Ta yi mala'iku suka zo ya ƙulu da salamun alaikum, sai su yi musu sallama, su ce assalamu alaikum. Ita ko wannan aya sai ta ce al mala'ikatu, ba malaku ba, not singular but what? Plural. Al mala'ikatu, mala'iku ne, runduna ce ta mala'iku ke zuwa ɗaukar rai. To nan ba baki biyu ba ma aka yi, ayi baki nawa? To dan kare ka sai muka hujja da wanda mace Qur'ani ƙarya ne. Da zaka zo kana ɗauko hadisi, wani hadisi ya ce kaza.
To, kama yadda muka ji, Malam Kabiru Gombe ya koro ayoyi guda uku ko huɗu daga cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta farko cikin suratul Zumar, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, wallati lam tamut fi manamiha, wa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi ke karɓar rayuka hina mautiha, lokacin mutuwa, Allah ke karɓar rayuka. Wannan aya ta farko kenan. Aya ta biyu, hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, cikin suratul An'am. Gurbi na biyu kuma Allah ya ce ‘yan aikenmu su suke karɓar ran wanda zai mutu idan ajalinsa ya yi, idan lokacin mutuwarsa ya yi. A cikin Sajida kuma Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Qul, ka ce musu, yatawaffakum, wanda yake karɓar rayukanku idan ajalinku yayi, malakul mauti, mala'ikan mutuwa ne.
Sunansa malakul mauti, ba Azra'ilu ba, sunansa malakul mauti. Shi ke karɓar rayukanku idan lokacin ku yayi, idan ajalinku yayi. Cikin Suratul Nahl kuma sai Allah ta'ala ya ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina. Sai Allah ya ce allazina, su muminai su ne waɗanda tatawaffahumul mala'ikatu, mala'iku suke zuwa su karɓi rayukansu. Mala'iku da yawa, ba malaku ba, ba mala'ika ɗaya ba. An ce Allah ke karɓar rai, an ce mala'iku ke karɓar rai, an ce mala'ika ke karɓar rai. To, bisa ga irin salo da tsari da Ɗan Tatsine yake yaƙar hadisan manzon Allah da shi, da za a yi amfani da wannan salon akan waɗannan ayoyin, sai a ce to yau za a yi mangara. Ina fata muna fahimta. Sai a ɗauko a ce Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mauti, can kuma an ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna, can kuma an ce na'am, can kuma an ce hatta idza jaa ahaduhumul mautu tawaffatu rusuluna. Da za mu yi salon Ɗan Tatsine wanda yake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan salon sai ya fi sauƙi akan ayoyin Alƙur'ani. Da za mu yi amfani da salon Ɗan Tatsine, hanyar da yake bi wajen watsi da hadisan manzon Allah ingantattu da ƙaryata su da cewa ya mangare su, da za a yi amfani da wannan salon akan ayoyin Alƙur'ani ya fi komai sauƙi. Shikenan ka ce qul yatawaffakum malakul mauti, can kuma an ce Allahu yatawaffal anfusa. To wane ne gaskiyar? Allah ne yake karɓar ran ko malakul mauti? Wannan ayar ta ci karo da wannan. Wannan ta ce mala'ikan mutuwa ke karɓar rai, wannan kuma ta ce Allah ne ke karɓa. Da haka sun ci karo, sai mu ce to za a yi watsi da su gwargwadon wancan salo na Ɗan Tatsine ga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ce a'a, a'a jama'a, ku dakata, ku dakata, bayani za a yi, ku dakata ku saurara, ayoyin nan ba cin karo. Da aka ce mala'ikan mutuwa ne ke karɓar rayuka, ga abin da ake nufi. Da aka ce mala'iku ke karɓar rayuka, ga abin da ake nufi. Da aka ce Allah ke karɓar rayukan wanda ajalinsu ya yi, ga abin da ake nufi. Ba cin karo tsakaninsu. Idan ka tsaya yin wannan bayanin, kai Ɗan Tatsine, ka tsaya yin bayani ka bani, za ku ji bayanin nasa yanzu zai yi bayanin, wai zai amsa tambayar. Idan Ɗan Tatsine ya zo ya ce mana da ku dakata jama'a, ayan nan ga ma'anarta, Allahu ya tawaffal anfusa ga abin da ake nufi, da aka ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu ga abin da ake nufi, da aka ce hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffatu rusuluna ga abin da ake nufi. Idan Ɗan Tatsine ya zo ya ce ba mangarar ayoyin nan za a yi ba, ba mangarar su za a yi ba, ba ƙaryata su za a yi ba, jawabi za a yi wa al'umma cewa me Allah yake nufi, sai mu ce to abun mamaki, Ɗan Tatsine, ashe kai sakarai ne gara. To ai dama aiken da Kabiru Gombe ya maka kenan, Malam Kabiru Gombe, dama aiken da yake so ya yi maka kenan, ya baka ayoyin Alƙur'ani da zahirinsu gashi sun ci karo, ka fito ka ce wa jama'a a'a, ga jawabi ga bayani. Sai a ce to yanzu kai baka jin kunya, Ɗan Tatsine? Ai abin da aka ce ka tsaya a yi kenan akan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka duba dai, duk duniya ba maganar da ta kai Allah magana ta Allah. Duk duniya ba maganar da ta kai Allah tsarki. Duk duniya ba maganar da ta kai Allah maganar Allah zama gaskiya. Ba kamar maganar Allah. Wa man asdaqu minallahi qila wa man ahsanu minallahi haditha. Ina ba da muna fahimta. Duk duniya babu maganar da ta kai ta Allah tsarki, babu maganar da ta kai ta Allah zama gaskiya. Amma da za a yi mata irin wannan salon da zai yiwu. Maganar Allah gaskiya ce, amma da za a yi mata salonka da kake wa hadisan manzan Allah, billahi allazi ya fi sauƙi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a yi wa ayoyin Alƙur'ani salon da kake wa hadisan manzan Allah, wallahi ya fi sauƙi. Yanzu za a ce wannan aya ta ci karo da wannan, wannan ta ci karo da wannan, duk ƙarya ne. Jama'a kuna fahimta ta? Sai zamana aikensa aka yi. Malam Kabiru Gombe Yayi wa Ɗan Tatsine wayo ya aike shi. Yayi wa Ɗan Tatsine wayo ya aike shi. Menene aikensa? Aikensa yayi ya haska sha idan duniya, yana ɗauko aya yana cewa ai ba cin karo, bayani za a yi wa al'umma. To maganar Allah da tafi kowace magana zama gaskiya, kai Ɗan Tatsine ana jiran ka sai ka zo ka yi bayani, in ba haka ba za a ce magana ta ci karo. Ina kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda su ba maganar Allah ba ce, ma'ana ba za a ce lafzuhu wa ma'anahu kalamullahi ba. Hadisan manzon Allah wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala, amma ma'anahu duna lafzi, ma'anonin ba lafazin ba. Ina ba da muna fahimta. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ayoyin Alqur'ani ba ne. To in an yi wa ayoyin Alqur'ani irin wannan salo ya yiwu akan ayoyin Alqur'ani, to ina kuma ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ai yafi sauƙi, ai yafi sauƙi. To shine ake so a kama Ɗan Tatsine da hujja da dalili. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka hana a bar mutane malamai su yi musu jawabi, sai ka shiga wani ɗaki ka rufe kai da wani baƙauye, sai ku ce ƙarya ne. Kana faɗa yana ce maka eh, an yi an yi da kai ka fito ka zo ka ƙaryata ma a gaban mutane, ka ƙi zuwa. Har gwamnati sai da ta shiga zancen, amma ka ga maganan nan Ɗan Tatsine ya ƙeƙeshe ƙasa, ya dage cewa ba zai zo ba. Gwamna fa, gwamnati ta fitar da takarda, amma Ɗan Tatsine gashi ya wayanci, yana so magana ta wuce haka. Abin da muke so shine zo mana gaban mu ka ce hadisan nan sun ci karo da ayoyin Alkur'ani, sai mu warware maka. Yanda ɗinnan duniya ta ganka kana warware wa mutane tsakanin aya da aya, kana ƙoƙarin wai ka yi bayani don kar a ce sun ci karo. To ina ga hadisai kuma, in dai aya da aya ana jiran ka masussuka kai bayani ka ce ba su ci karo ba, to ina kuma ga aya da kuma hadisan manzan Allah? To bari ku ji, bari ku ji, Ɗan Tatsine, Malam Kabiru Gombe ya aiko shi, bari ku ga wayan da aka yi masa dan a ɗauki hotonsa yana bayanin cewa aya da aya ba su ci karo ba, wato ba mangararsu za a yi ba, bayani za a yi wa al'umma a ce ba su ci karo ba. A to hadisan manzo Allah kuma kawai sai ka mangare su? Wato ashe iskanci ne abin dama. Wato hadisan manzon Allah ka raina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maganar sa ka raina, shine in aka ce ga maganarsa sai ka mangare ta ka ce ta ci karo da Qur'ani. Misali, idan Ɗan Tatsine ya ce shi uzurinsa, idan ya ce shi uzurinsa shine shi hadisai bai yi imani da su ba, shi yasa bai tsaya ƙoƙarin bayani cewa ba su ci karo da ayoyin Alƙur'ani ba, ko kuma ya ce shi uzurinsa bai yi imani da hadisan ba ma bare ya san ma'anarsu har ya daidaita ma'anonin nasu da ayoyin Alƙur'ani. To idan kai rashin imani da hadisan ne yasa baka san ma'anarsu da za ta dace da ayoyin Alƙur'ani ba, ko ba za ka iya yin jawabi akan hadisan ka saita su da ilimi da hujja da dalili cewa ba su ci karo da Alƙur'ani ba, me zai hana ba za ka bawa wanda suka yi imani da su ba? Miƙo mana a matsayin tambaya, Ɗan Tatsine, daga hannu ka ce mana kana da tambaya, hadisi kaza ya ci karo da aya kaza, mu warware maka, sai mu warware maka. Amma me na zauna ka ce wai kana mangara, kana mangara, gashi an baka ayoyin Qur'ani kuma baka mangara ba. Kuma idan ana maganar cin karo din ne, irin cin karon da yake bayyana tsakanin ayoyin Alƙur'ani, in dai ba a yi jawabi na ilimi ba, ba a danka wa malamai ba, ai ya fi bayyana sama da abin da yake cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abin da nake so ku gane jama'a shine mutanen nan zindiƙai ne, amma ku saurare shi.
Jahili da kiki kada wajen malamai su karanta. Kai ko shigowa ba kai ba, balle a maka ritaya. Wanda aka yi ritaya ai ya fafata. To amma ya malamai suka haɗa ayoyi? A ga tambaya. Da aka ce.
Rundunar mala'iku ne ke zuwa. Wata aya ta tabbata ko ba ta tabbata ba?
Ta tabbata.
Ta tabbata. To
Idan kun tuna jiya nake ce muku wannan ya nuna mana daƙiƙancin ɗan tatsi ne. Amma ba haka ba, kai ɗan tatsi ne, ai ma tambaya kuma kana ji fa an amsa tambayar. Eh, kana ji fa an amsa tambayar kuma baka gane cewa aikenka aka yi, so ake ka zo a ɗauki hotonka duniya ta ganka, kana ƙoƙari kana ta bayani, ka gaji. Ka gaji tilis kana bayani cewa ayoyin nan ba su ci karo ba. To in dai ayoyin Qur'ani a junansu masu suka, sai ka sa ran Alhamis ka zo ka yi bayani ba su ci karo ba, in ba haka ba za a ce sun ci karo. To ina ga hadisan manzon Allah tare da ayoyin Alƙur'ani? Ka gane? Ai Kabiru Gombe aiko ka yi. Aiko ka yi yake so a ɗauki hotonka akan wannan aikin duniya ta ganka. Abin da ka ƙi wa hadisan manzon Allah. In baka iya ba, matsa mana ka ba wa malaman musulunci da suka yi imani da sunna su yi wa al'umma jawabi. Menene maganar mangara? Maganar manzon Allah kake cewa kana mangara? Maganar manzon Allah ya faɗi magana ka ce kana mangara? Ina fata muna fahimta yawa musulmi.
Amma mala'iku suna da kwamanda. Idan rundunar sojoji suka je suka yi yaƙi, amma suna da kwamandan da ya jagorance su. Idan aka yi nasara a wajen magana sai a ce kwamandan shi ya yi nasara.
To ai wannan ai amsawa yake yi ko? Nan Kabiru Gombe ai amsawa yake, yana amsa ayoyin nan cewa ba su ci karo ba. Da aka ce Allah ke karɓar rayukan mutane lokacin da ajalinsu ya yi, gaskiya ne. Da aka ce mala'iku suna karɓar rayukan mutane idan lokacinsu ya yi, gaskiya ne. Da aka ce mala'ikan mutuwa yana karɓar ran mutane in lokacinsu ya yi, gaskiya ne, duka ba cin karo. To kaga ɗan tatsi ne da yana da wayo zai ce a'a, to ka ce kana tambaya ta kuma gashi har ka ba da amsa. To ni in na zo me zan yi? Me zan ce? Me ma'anar tambayar kenan? Da yana da wayo a nan sai ya gane a'a, hankaɗo shi Kabiru Gombe yake so ya yi, duniya ta gan shi yana fafutukar bayani cewa ayan nan da ayan nan ba su ci karo ba. To in dai aya da aya, maganar Allah da tafi maganar kowa tsarki da gaskiya, maganar da tafi maganar kowa gaskiya, maganar Allah, in dai sai ka zo masu sukaran Alhamis ka yi bayanin cewa ayoyin ba su ci karo ba, to ina ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kenan su suka fi dacewa a bawa malamai dama su yi mana bayani, ba kawai idan jahili irinka baki dahumi kai da ba ƙauyen alarammanka, idan kuka kalli hadisi kuka ce ya ci karo da aya, ba kawai ku sashi ku rufe, ku sa data ku rufe ɗaki ku ce za ku mangara hadisin ba. Malamai za ku bawa, malamai za ku bawa.
Shi yasa ake cewa General Murtala Muhammad shi ya kama Enugu lokacin da aka yi yaƙin basasa. Shi kadai ya kama Enugu? Shi da wa? Bataliyar sojoji ko? To amma wa ya jagorance su? Shi. Sai da aka zo sai a ce wa ya nasara? Shi. Tun da shi ne jagora. A da Allah, da wancan mala'iku da yawa da wannan mala'ika guda ɗaya, ayoyin biyu sun haɗu ko ba su haɗu ba? To sai aya ɗayar sai na ce wane ne ya karɓi ran? Allah. Wa ya ba da umarni a karɓi ran?
Allah.
Wanda ya ba da umarni aka aikata aiki, wa ya aikata aiki? Shi ya aikata. A gwamnan Gombe idan ya zo na jawabi sai ce mutanen Gombe ku yaba da aikace aikace da ne a garin Gombe, babban titin da ya taso daga ina zuwa ina ni na yi shi, gada da ta ni na yi ta. Ba shi ya yi ta ba?
Shi.
Da Allah, gwamna ya taɓa shiga gireda ya je ya tura bishiya da
To yanzu nan Kabiru Gombe ya amsa ko bai amsa ba? Ya amsa. Wai amma ɗan tatsi ne saboda jaki ne, wai jira yake Alhamis ta zo wai zai zo ya ba da amsa. Kaga sakarai. Ai kai daga ganin waɗannan tambayoyin da aka yi maka kuma ana tambayar ana warwarewa ana ba da amsa. Wato kawai so ake a haska ka duniya ta ganka kana zaune kana gumi kana sharewa kana cewa ayan nan da ayan nan ba su ci karo ba. To aya da aya ya baka mangare su ba? Gashi cin karo ƙarara tsakaninsu.
Nan an ce mala'iku, nan an ce Allah, nan an ce malakul mauti. Baka zo ka ce sun ci karo ba, ka kuma ce mi alaramma jawo ayan nan mu mangare ta. Ai da sai ka kawo alaramman ka gwargwadon yanda kake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda a hadisan manzon Allah zai ce miƙo Bukhari, Bukharin fa ake miƙo masa gaya. Bukhari fa ake miƙowa gayar Bukhari din. Za ku gani yanzu, za mu danna wasu misalai ku gani. Ina bayanin malamai, ina sharhin da malamai suka yi? Kawai sai a miƙo masa gayan Bukhari, ya ce miƙo Bukhari, za a mangare shi. Dama wai ya shirya, dama ya ce aje masa Bukhari, dama mangare ya zo yi wai. To me yasa baka sa shi ya ja maka ayoyin nan ka mangare su ba, sai ka koma za ka yi jawabi? Wato ka yi imani da ayoyin duka maganar Allah ce, shi yasa ka ce ba cin karo tsakaninsu, ganewa ne ba ai ba. To mu ma da muka yi imani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine muka ce maka ba cin karo tsakanin hadisan da Qur'ani, ganewa ne baka yi ba jaki. Ka gane? Ganewa ne baka yi ba. Kuma ka ƙi ka fito a ganar da kai. Har da gwamnati aka haɗa dan a fito da kai, ka ƙi fitowa. To kaga nan za a gane ɗan iska ne kai, ba ganewar kake so kai ba. Ina ba da muna fahimta.
Wata kila ko ya aiki bai je ba, yana can ofis yana shan air condition. To amma wa ya ba da umarni ake aiki? Da bai ba da umarnin ba za a yi? Kenan wa ya yi? In ya ce shi ya yi, akwai wanda ya sai ja da shi? To Allah kuma shi ya ba da umarni. Akwai wanda ya sai ja da Allah ya ce ba Allah bai karɓi nan ba? Kenan ayoyin guda uku duka sun haɗu ko ba su haɗu ba? Akwai cin karo da juna tsakanin su? Babu cin karo da juna.
To, Kabiru Gombe ya kawo ayoyin nan guda uku, sannan kuma ya biyo da jawabi cewa babu cin karo tsakanin ayoyin nan. Ya yi cikakken jawabi, babu cin karo tsakaninsu. To idan haka ne shi ɗan tatsi ne me ya zo ba da amsa kenan? Kenan shi ɗan tatsi ne wacce amsa ya zo bayarwa misali? Jama'a, ko gane ɗan tatsi ne ba ƙaramin sakarai ba ne. Yanzu kai ɗan tatsi ne, an kawo abin nan kuma aka tsaya aka warware. To kai in ka zo me zaka ce? Kuma wai har yanzu yana zaune wai ya ce ran Alhamis zai amsa, ka ji jaki. Wai ran Alhamis zai amsa. Amma da ɗan tatsi ne yana da wayo ko yaya ne, da sai ya tsaya ya tunani, a'a, to kai da kace ka turo mun in ba da amsa, kuma nan fa take ka warware, kace ga yanda abin yake, ayoyin ba cin karo tsakaninsu, kuma ga bayanan da za a yi. Kuma ɗan tatsi ne, ko daga ina kake a duniya, iya jawabin da za ka yi kenan tsakanin ayoyin nan, kace ba cin karo tsakaninsu. Haka ne? To kuma wai a haka wai kana sa rana wai za a zo ka amsa? Ai da sai ka ce kai da walakin goro a miya, ya za a yi a ce an tambaye ni kuma a take an warware tambayar, kuma har yanzu wai an jefa min ita wai tambaya ce? Sai ka gane ashe wayo ake so a yi maka, so ake ka zo kana ɗaukan ayoyin nan kana ta jawabi cewa ba cin karo tsakaninsu. Kuma abin da ya faru kenan, aka hankaɗa ka, duniya ta ganka kana ta jawabi cewa ayoyin nan ba su ci karo ba. Sakarai, jakunan da suke binka kuma suna kabbara wai masha Allah ya fito fa ya amsa tambayar da dama tare da amsar ta aka bayar. Ko ba ku gane ba ne jama'a? Tare da amsar tambayar fa aka mika masa, sai da aka amsa ma aka bashi. To wai amma wai saboda tsabagen sakarci, wai mutanensa jira suke wai zai amsa musu tambayoyin nan. Ta waye ga himaru? Wannan shi ne himaru cikin himaru. Cap, himaru yana biye da himaru. Wai su ma jira suke za a amsa abin da tambayar da ita da amsar ta aka haɗa aka bayar. To bari ku ji amsar bai tafi.
Zakari.
Mislu hazzi.
Mislu hazzil unsayayn shine dalili.
Gaskiya ne.
To mu yi gaba, tambaya ta 33 a cikin tambayoyin Gombe. Ya kawo Allahu ya tawaffal anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت.
Amma kai ba ƙaramin jaki ba ne ɗan tatsi ne, wallahi ba ƙaramin jaki ba ne kai. To yanzu saboda Allah kai me zaka ce? Ai da ya baka tambayar sai ya haɗa maka da amsar ta. Shi kawai Kabiru Gombe wai shekaru ya nuna ma da gogewa, girma ya nuna ma da kuma wato hankali, ya fi ka wayo, ya fi ka hankali. Sai ya hankaɗo ka, yana so a ganka, a ɗauke ka bidiyo, sura wa saut, A ga hotonka, a ji muryarka, kana fafutukar haɗa bakin ayoyi. Maganar Allah da tafi kowace magana zama gaskiya, akwai ayoyin da suke buƙatar sai an yi bayani, in ba haka ba za a ce sun ci karo. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, can kuma wala yatasaaluna. A'a, dole dole jama'a alal aqalli su ce suna da tambaya, ba su gane ba. Nan an ce arna ranar gobe kiyama za su yi zance, nan kuma an ce ba zance tsakaninsu, ba wanda zai kowa magana. Dole dole mutum aƙallal aƙalli ya ce na yadda maganar Allah gaskiya ce, amma ban gane ba. Haka ne? Sai a yi masa bayani a ce a'a, ga abin da ake nufi da aka ce yes, abin nan wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, da kuma aka ce can wala yatasaaluna. Ranar kiyama ce take da tsawo sosai. Abubuwan da za su faru a ranar kiyaman da yawa. Da farko hakan za ta faru, daga baya kuma sai ɗayar ta faru ita ma. La yatasaalunan za ta faru, sannan kuma yatasaalunan ita ma za ta faru. Saboda ranar tashin alkiyama rana ce mai tsawon gaske, rana ce mai tsawon gaske. Abubuwan da za su faru a ranar da yawa, dubannin shekaru ne za a yi a matsayin rana ɗaya. To da haka dole dai kai wa mutum bayani ya gane, eh, maganar Allah gaskiya ce, ba cin karo. Haka ne jama'a? To amma ku gane jakantaka ta ɗan tatsini. An jefa maka maganan nan, aka haɗa da amsa, kuma har yanzu baka gane cewa so ake a turo ka a ɗauki hotonka da bidiyon ka mutane su gani. Kana ƙoƙarin ka ce ba cin karo tsakanin ayoyin, har yanzu baka gane ba.
في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى
Ya fi sa a jawo ayoyin wai zai ba da amsa.
أجل مسمى.
Sai ya ce to nan gashi Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi ke ansan rai idan mutum ya zo mutuwa. Ya ce to in mutum ya zo mutuwa Allah ya ce shi ke ansan rai. Kaji ɗaya ko? Sai ya kawo wata aya ya ce hatta idza ja'a ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna. Ya ce nan kuma gashi an ce mala'iku ne, jam'i na mala'iku suke ansan rai. Sai ya ce kuma gashi can an ce qul yatawaffakum malakul mauti. Can kuma an ce mala'ikan mutuwa ne guda ɗaya shi ke ansan rai. Ya ce to me dalili? Sai ya ce nan ba wai baki biyu ba, ya ce Qur'ani yayi baki uku.
Kai.
Ya ce ba baki biyu ne ba ma, ya ce baki uku Qur'ani ya ce to kenan yanzu anan sai a ce Qur'ani ƙarya ne? A'a, ba haka bane. Nan da Allah ya ce mala'ika ke ɗauka
Ka ɗan tatsi da ɗan iska ne kai. To ai da sai ka faɗa cewa sai kuma ya warware ba ko ba ku ji bayanan Kabiru Gombe ba? Kabiru Gombe da ya jefa wannan tambayar ya ba da amsar ta ko bai ba da amsar ta ba? To kaga wai ɗan tatsi ne, wai sai ya katse wai iya tambayar, wai shine yanzu zai ba da amsar. Me yiwuwa ma a wajen Kabiru Gombe ya jiyo amsar.
Rai ya kuma ya zo ce shi ke ɗaukar rai, sannan kuma ya zo ya gaya maka mi, ya ce kuma mala'iku ne ke ɗauka. Shiga Qur'ani ya gaya maka.
Ƙaramin sani.
Ƙaramin sani hukumi ne. Shi Allah da ya ce shi ke yi.
Kai ayaran ma bara zo ga diga sa baki fa. Kai wannan ta sunan alaran ka daina sa baki, ka daina sa baki, ka tattara ya sallame ka wannan watan ka koma ƙauyenku, ya fi ma rufin asiri. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka koma ƙauyenku, kaga wannan damunar mai zuwa ana sa rai za damunar za ta yi albarka, ana sa rai za a yi noma sosai. Ka dage lallai ya sallame ka, in ma akwai na wata 2 bai baka ba ko wata 3, duk ya haɗa ya sallame ka. A ramma ka tattara ka koma ƙauyenku, ka daina sa baki fa, ka ji maha.
Ya ce malakul mauti ne ke yi, ai shi ayat ta gaya maka wakilci ne shi mala'ikan ke yi.
Ƙwarai kuwa.
Qul yatawaffakum.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم.
Ya isa. Sai aka ce qul yatawaffakum malakul mauti, mala'ikan mutuwa shi ke ɗaukar ranku, allazi wukila bikum, wanda aka wakilta muku kenan. Shi ne aka yi sa shi aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Dan haka idan suka zo kuma mala'ika
Jama'a, waye wannan jawabin? Malam Kabiru Gombe yayi waɗannan jawaban ko bai yi ba? To amma da ke ɗan tatsi ne, jaki ne, bai gane cewa to ya aka yi tambaya kuma aka faɗi amsar. To ni na zo me zan yi? Me ake buƙata a wajena? Bai gane wannan hankaɗowar da aka yi masa ba. Kai so ake ka fito a ɗauke ka bidiyo da sauti. So ake duniya ta ganka a ɗauke ka a bidiyo kana bayanin cewa ayoyin nan ba su ci karo ba. Ka gane? Sai a ce to kai saboda to yanzu kai ɗan tatsinawa zai sake sauraron kan ba jaki irin ka ba. Yanzu ka ɗauko hadisan manzon Allah kace sun ci karo da ayoyin Alƙur'ani.
Wa zai sake sauraron ka? Sai a ce ba wa malamai da suke da ilimi su warware maka, jaki. Ayoyin Ƙur'ani ma, kai da aka ganka kana fafutukar warwarewa tsakanin ayoyin Alƙur'ani, kana cewa sai an yi jawabi, ka yadda in ba a yi jawabi ba mutane za su ce sun ci karo. Sai an yi wa mutane jawabi sannan mutane za su gane. Kuma gobe za ka iya sake fitowa ka ce mana a miƙo Bukhari ka mangare shi. Ai wanda ya ƙara sauraron ka ya fi ka jakanta. Billahi allazi la ilaha illa, wanda ya saurare ka ya fi ka jakanta. In dai aya ta buƙaci sai an yi bayani kan a gane cewa bata ci karo da ‘yar uwarta aya ba, to ai hadisi ma jama'a sai an yi bayani. Ai hadisi shi ya fi cancanta ya buƙaci bayani. Aya fa maganar Allah duk biyun fa, Al-Alimul Hakim, Al-Khabir, Allah fa da ya san komai, wanda yake da ilimin da bai da farko bai da ƙarshe. Maganarsa akwai inda in ba a yi ma bayani ba sai ka ce sun ci karo. To ina kuma ga hadisi? Ai hadisi shi ya fi cancanta a bawa malamai dama su yi jawabi. Amma kawai sai ka ce zaka mangara? Sai ka ce wai kawai zaka mangara hadisan manzon Allah? Wanda ya sake biye maka wallahi shine jaki. Wallahi wanda ya sake biye maka wai ka ɗauko masa hadisi ka ce ya ci karo da Ƙur'ani, ka ce ka mangara, gobe ma za ka dawo ka mangara. Wallahi wannan ya fi ka jakanta. Jama'a, ina faɗin wannan maganar kada ku ce wai mutanen nan ba shiryarsu muke so ba, ya kamata a tausasa musu. Muna son shiryarsu, kuma mun san cewa cikinsu akwai mutanen da yaudararsu aka yi saboda ƙauyawa ne jahilai. Ku yi haƙuri da kalmomin guda biyu, amma magana gaskiya ce. Jahilci ne aka lura da shi cewa kuna cikin baƙin jahilci, shi yasa har ake gaya muku cewa hadisi ya ci karo da Ƙur'ani, kuna murna, wai kun shiga da'awar tatsine. Wai kun shiga da'awar tatsine. Wai hadisi ya ci karo da Ƙur'ani. Ai za ku sha mamaki yanzu in na kawo muku wasu maganganu da na shirya yanzu zan kawo, za ku sha mamaki. Zan ba ku mamaki sosai. Muna son shiryar ku, amma duk maganganu da muka faɗa, kalaman da muka faɗa masu zafi, ku shanye, ku ɗauki gaskiyar da take cikin zancenmu. Ku ɗauki gaskiyar ku yi aiki da ita. Ku saurara da kunnen basira. In kuka tsinci da gaskiya cikin zancen namu, to ku ɗauki gaskiyar ku yi aiki da ita.
Mala'ikun sai Allah ce kai duka wa ma natanazzalu.
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
Mala'iku suka ce wa ma natanazzalu, mu ba mu sauka illa bi amri rabbika, sai da umarnin Ubangijinka. Kenan umarni ne ake ba su. Saurara ka ji. Kamar yanzu misali, bari ma misalin wakilcin da zaka gane. Kamar yanzu in aiki Alaramma Salihu da naira miliyan 1 in ce ka je ka ba Bishir kwamfuta. Malam Bishir kwamfuta in ya anshi wannan miliyan 1 ya ga damar ya ce miliyan 1.
A'a, miliyan 1n nan alaramman zaka bawa, ka sallama alaramman nan ya samu ya tafi wannan watan. Alaramman ne kamata a aika wa miliyan 1n ya tattara ya koma garinsu. Wannan tafiya ta ƙaryata hadisan manzon Allah iskanci ne zalla. Duk mai hankali ya gane cewa iskanci ne da rashin mutunci. Ya ga maganar Allah, maganar da tafi kowace magana tsarki, ka yadda cewa in ba a zo an yi bayani ba har an ba da misali da miliyan 1 ba za a gane ba. Maganar Allah, maganar Allah fa, Masussuka yanzu kai kake ƙare wa mutane bayani. Maganar Allah sai kai wa mutane ƙarin bayani, har da misali da alaramma da miliyan 1 da wane ne kwamfuta. Maganar Allah ce in ba kai misali da miliyan 1 da kwamfuta ba, kaga ba za a gane ba. In ba haka ba sai a ce sun ci karo. Can an ce allazina tatawaffahumul mala'ikatu, nan kuma an ce Allahu ya tawaffal anfusa. To zaka buga misali da miliyan 1 da alarammanka da mai kwamfuta dan a gane. Ina fata muna fahimta. To in dai maganar Allah da tafi kowace magana sai ka ana buƙatar ka tsaya ka yi bayani, ka buga misalai dan a gane, to ina ga hadisan manzon Allah? Me yasa ka hana damar a yi bayani? Me yasa ba za ka zo ka sha karatu ba kamar yadda za mu baka karatun yanzu kan wasu daga cikin hadisan da kake ɗibowa kana cewa sun ci karo da Alƙur'ani?
Ne malam ya bani.
Ƙwarai ko.
Kuma zai iya cewa miliyan 1 ne wanda alaramma ya bani.
Haka yake.
Shi alaramma shi kawo mu wannan miliyan 1. To me yasa Na shigo ciki saboda ni na bada. Me yasa alaran ma zai shigo? Saboda shi yayi wakilci. Kenan akwai wakilci. Misalai ga sunan da yawa.
To, yanzu maganar Allah ce, maganar da tafi kowace magana. Ita ce yanzu sai ka buga mana misali da alaramma da miliyan 1 da mai kwamfuta kafin mu gane cewa ba cin karo. To mun gane, ɗan tatsi ne, mun gane eh ayoyin nan ba cin karo. To hadisan manzo Allah me ya hana su samu wannan adalcin? Me yasa, me ya hana su hadisai sai dai kawai mangara? Hadisan kawai sai dai su ji mangara, ba wani jawabi, ba wani misali da za a buga. Ai sai a su ma hadisai sai ka buga musu misalin da mai kwamfuta din da alaramman da miliyan 1. Ka gane in miliyan 1 bata isa ba ka gaya mana mu ƙara maka, ka bubbuga misalin. Ka fahimta masussuka? Ka buga misalin su ma hadisan, ka buga misali a gane cewa ba cin karo tsakaninsu. Me yasa ayoyin Qur'ani ne ka zauna yanzu kana buga misali dan a gane ba su ci karo ba? Su kuma hadisai dai kawai mangara. Su hadisai sai dai su ji kawai an ce miƙo za mu mangara hadisi. Ka gane kai ɗan iska ne? Kana buƙatar sai mun gaya wa duniya cewa iskanci kake da kafirci, kana sane kake yaƙar addini. To su ma hadisan bai kamata su ji mangara ba. Bubbuga misalai mana a gane. Ko? Su ma hadisan su samu irin wannan gatan mana. Ce a'a, buga misali. In baka iya ba mu kuma bar mu, ba mu wurin matsa ka gani. Ka ga ma'anar hadisan, ka ji menene hadisin ya zo da shi, ka ji cewa ba cin karo tsakaninsu da ayoyin Alƙur'ani.
Zaka da shugaban ƙasa zai iya nuna wata gada ya ce shi ya yi ta lokacin da ya mulki.
Ƙwarai ko.
Haka ne?
Haka yake.
Kuma ba shi ya yi da kanshi ba. Abubuwa da yawa zaka iya aikata a bisa wakilci. To allazi wukkila bikum, wanda
To kaji jawaban Malam Kabiru Gombe ko? To amma da ya kawo tambayar sai ya gutsuro iya tambayar, ya ƙi bayanin cewa Kabiru Gombe ai ya amsa. Bai ma gane ba. Kun san me nace bai gane ba? Wai bai gane cewa nan gadar zare ce ba. Iya nan dama wannan sautin muke buƙata, ka gane wasu suka? Iya wannan sautin muke buƙata mu ganka kana fafutukar bayanin cewa ayoyin nan ba su ci karo ba. Iya nan muke buƙata, in ka ba muka samu wannan, to kuma Kabiru Gombe ya hankaɗo ka kayi mana wannan. To tunda kai mana wannan jawabin shikenan fa nace, shi yasa nace faɗan ƙarshe. Shi yasa nace faɗan ƙarshe da ƴan tatsi ne, ƙarashen faɗan ƙarshe. Ai an gama. Maganar Allah da ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Maganar Allah tanzilan min azizin min hakimin, na'am, tanzilan min hakimin hamid ko hamidin hakim, na'am. Maganar Allah, la Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Qur'ani Allah ya ce zai kare shi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Amma gashi masussuka sai ka bubbuga misalai kan a gane cewa ba a ci karo ba, har da gada da gwamna da alaramma da miliyan 1 da wane ne mai kwamfuta, duk sai ka buga misali dan a gane cewa Qur'ani bai ci karo ba. Maganar Allah mai tsarki tana buƙatar ka yi bayani kan a gane bata ci karo ba. To hadisan manzon Allah me yasa su kuma ba wannan adalci? Hadisan manzon Allah me ya hana su ma ka ba da dama a yi musu wannan adalcin? In kai baka iya ba, ba wa mutane dama su yi bayani mana.
Aka wakilta maku. Ina fata an gane karatun. Kenan akwai wakilci, shi mala'ikan mutuwa allazi wukila bikum, wanda aka wakilta muku ne. Shi yasa ma aka ce maka wannazi'ati.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Wakilci ne algata malam, ba baki biyu ba ne. Mala'ika shi ya ɗauki rai, kuma da ya ɗauki
Ba baki biyu ba ne, mun gane masussuka, mun gane, muna godiya sosai. Muna godiya ɗan tatsi ne, mun gane cewa ayoyin nan ba cin karo tsakaninsu. Ka buga mana misali da gada da gwamna da kwamfuta da miliyan 1 da alaramman nan da yake kusan ka, wannan yake kusa da kai ta sunan alaramman nan. Duk ka buga misali, kuma waɗannan misalan sun taimaka sosai, sun ba da gudunmowa muka gane cewa ayoyin nan ba cin karo tsakaninsu. Kar ka manta masussuka, ayoyin nan da kake ta buga misalai don a gane ba su ci karo ba, maganar Allah ce, Allahn da ba shi da farko ba shi da ƙarshe.
Allahn da iliminsa bai da farko bai da ƙarshe, Allahn da wasi'a kulla shay'in ilma, Allahn da ya game komai da iliminsa. Amma tana buƙatar ka zo kai mana bayani, ka buga misali, ka bubbuga misalai har da alaramman da yake kusa da kai da kwamfuta da sauransu, sannan mu gane. To mun gane masussuka, mun gane. To su kuma hadisan manzon Allah waɗanda ba maganar Allah ce wato kama Qur'ani ba. Hadisan manzon Allah laysa hadisu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laysa kal Qur'an, laysa muta'abbadan bihi. Ba maganar Allah bace wacce ake bautar Allah da ita, kama yanda za ka yi sallah ka karanta Fatiha, ka karanta sura, ko in ka karanta Fatiha ka ce innamal a'malu binniyati, kana da sallah? Na'am, ana sallah da hadisi? Ba a sallah da hadisi. Qur'ani shine zancen Allah, maganar Allah, lafzuhu wa ma'anahu, da lafazinsa da ma'anarsa duka daga Allah ne. Amma as-sunnatu fa ma'anaha min indillah, ma'anonin daga Allah ne, lafazin kuma daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To in dai maganar da lafazinta da ma'anarta duk daga Allah ne, amma sai ka sha wahala ka buga misali da gwamna da alaramma da mai kwamfuta da miliyan 1 da gada da flyover, sai ka sha wahala duk ka buga misali da titi, mun sannan muka gane. Alhamdulillah, to muna godiya masa suka mun gane ayoyin nan ba cin karo. Su kuma hadisai ya baka taɓa tsayawa ka bubbuga musu misalan nan ba? Kwamfuta ce babu ko miliyan 1 ce baka da ita da zaka buga misalin, ko shi wannan ba ƙauyen alaramman ne baya nan? Me yasa ga ababen buga misalin nan, hadisan nan, kake cewa kawai mangararsu zaka yi? Su ba za ka tsaya ka sha wuya wajen bayanin cewa ba su ci karo ba, abin da suka kunsa shi Ƙur'ani ya zo da shi? Na'am, faɗan ƙarshe shikenan, an kashe boss, an kashe boss har da Mahama. Shi ma Mahamun sallame shi. Idan miliyan 1 bata ishe shi ba, sai yayi magana, sai mu ƙara masa ya koma. Ka koma ƙauyen alaramma, kai tafiyarka. Wannan tafiyar ba tafiya ce ta Allah ba, tafiya ce ta faɗa da Allah, tafiya ce ta faɗa da addinin Allah. Babu Allah a cikin wannan harka ta masussuka. Ko ya ƙi biyan ka, kawai kai almasa Allah ya isa ka tafi. Kawai wannan ita ce shawara ta gaskiya da zan baka. Jama'a, to shikenan, ku ajiye min wannan, ku biyo ni, ku biyo ni, ku biyo ni, kowa ya tashi zaune, ku biyo ni. Kuna biye da ni? To ga wani aiki, ga wani aiki da za a yi yanzu. Ya haka. Ku biyo ni jama'a. A mai da hankali mu ɗauki wannan karatun mai mahimmanci. Hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, lamashtadda bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama waja'u, lokacin da ciwon ajali yayi zafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi tsanani ta yadda manzon Allah ko tafiya baya iya yi sallallahu alaihi wasallam. A wannan yanayin da manzon Allah baya iya fitowa masallaci, da ɗakin Aisha da masallaci kawai fitowa kawai zai, da ya sa kafa shikenan ya shigo masallaci. Amma a irin wannan yanayin har sai da manzon Allah ya kai yana cewa muru Aba Bakrin falyusalli bin nasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga cewa ku ce Abubakar ya shiga yayi limanci, ba zan iya fitowa ba, ya ja mutane su yi sallah. Sai an tada sallah sallallahu alaihi wasallama, sai an tada sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito tsakanin mutum biyu, ya dafe mutum biyu saboda ba zai iya tsayawa ba saboda ciwo. Yana kallon sahabbansa yana murmushi, yana kallon su yana murmushi, yana musu bankwana, ya san zai tafi ya basu sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, ku biyo ni ku ji wannan hadisin.
Kafin in kunna muku yanda Masussuka ya fassara wannan hadisi, ku ji kuma cikakken jawaban da za mu yi masa. A irin wannan rashin lafiya kawai ƙala, sai manzon Allah ya ce, "I'tuni bi kitabin aktub lakum kitaban la tadillu ba'dahu." A irin wannan yanayin kawai sai manzon Allah ya ce, "Ku zo, akwai karatu. Ku nemo ababen rubutu, a nemo abin rubutu da alƙalami a zo, ina da wani jawabi mai mahimmanci zan gaya muku, ku rubuta, ba za ku ɓata ba bayan aiki da wannan magana." Wato dai kama kuna da malami kuna zuwa karatu wajensa, sai ku zo sai ku tarar an yi wa malam ƙarin ruwa. Malam ya fito zai muku karatu, sai ku tarar an masa ƙarin ruwa. Ina fata muna fahimta. Sai wasu su ce, "A'a, akarmakallahu, a yi haƙuri, wannan darasin malam mu bari sai sati mai zuwa." Waɗanda suka faɗi wannan magana ladabi suka yi, sun yi magana ta hankali da sanin ya kamata, ko kuma sun yi ja'in ja ne da malaminsu? To za ku ji yadda Masussuka zai fassara wannan hadisin, zai ce wai manzon Allah ya ce a kawo abin rubutu, wai Umar ya ce ba za a kawo ba. Irin abin da Dr. Gumi ya faɗa, Dr. Ahmad Gumi, wannan mutumin ɗan Mu'tazila ɗin nan, shi ma za mu zo kansa. Batun da dai mun samu mun yi faɗin ƙarshe da Masussuka, za ku ji mu da wannan mutumin. Shi ma ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Za ku ji mu da shi. Kuma ni kun san na ai, ni kun san na ai, ko kun san ni, saboda na ga akwai wasu 'yan iska waɗanda su ba wai addini ne ya dame su ba, wai su kama wai sun ɗauka wai addinin nan namu kulaf ne, wai mu nan ai ɗan ɓangaren mu ne. Wai shi Dr. Gumi duk iskancin da zai cikin hadisan manzo Allah wai ɗan ɓangaren mu ne, Dr. Ahmad Gumi. Na ga wasu 'yan iska da ba su gama fahimtar addini ba, wai sun ɗauka wai shikenan, wai iya waɗancan 'yan tatsinan ne in suka yi wa addini ɓarna su ne za a tankawa. Amma shi wannan wai tunda Malam Abubakar Gumi ne ya haife shi, to na cikinmu ne, ai ta rufawa yana iskanci yana ɓarna cikin addini. Za ku ji yanda Dr. Gumi ya yi wata muguwar fasara ga hadisin nan, da ba dan jaki ba ne jahili, wallahi za a iya cewa ya kafirta. Wai manzo Allah sallallahu, in ji Gumi fa, dan Gumi, Abu Ahmad Gumi, wai manzo kai ni ƙara, ka kai ni ƙara, ina jira. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai Umar, wai manzon Allah ya ce a kawo abu rubutu, wai Umar ya ce wai a tashi, wai sumbatu ne manzon Allah yake yi. Ka ji fa abin da ya faɗa fa. Wai wasu jahilai kuma wai suna nan wai suna jira wai dan ɓangaren mu ne, wai ban da shi. Cap, ashe ba ku san ni ba. Bari ku ji abin da yanda hadisin yake, da tatsinan da wannan abin nan ɗin ɗan Gumin nan da waɗannan abin nan su Abdul Jabbar ɗin nan, duk wani zindiki dai da kuka sani, babu sani ba sabo, magana ce ta gaskiya, magana ta addini, duk ta kan wanda ta biyo za ku ji ta. Idan kuma akwai wanda yake abin nan, to ai sai ya abin nan, ai kun fahimta. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ituni bi kitabin, ku zo a yi karatu." Shikenan, faqala Umar, sai Umar ibn al-Khattab ya ce, "Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ghalabahu al-waja'u." Umar ibn al-Khattab ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciwo ne, ciwo yayi masa tsanani. A irin wannan yanayin idan ɗalibai suka ce wa malamin su, "A'a, a bar wannan karatun," saboda ganin tsananin rashin lafiya da take tattare da shi, waɗannan ɗaliban masu hankali ne da tunani da sanin ya kamata, ko ba haka ba? Masu hankali ne da tunani ko ba masu hankali ba ne? Masu hankali ne. Abinda Umar ya yi ladabi ne, sanin ya kamata, tarbiyya ce. Umar da wasu tare da shi cikin manya-manyan sahabbai sai suka ce manzon Allah, "A'a, wannan karatun a bari, Allah ya kai mu lokaci na gaba. Amma a irin wannan yanayin da kake ciki ba za mu ce a kawo abin rubutu mu ce a wannan yanayin kai karatu ba." Kaga idan ɗalibai suka yi wa malamin su haka, suna da sanin ya kamata ko ba su da shi? Suna da hankali ko ba su da hankali? Suna da tarbiyya ko ba su da tarbiyya? To ka ji fa abin da ya faru. To bari ku ji ƙarashin. Fakhtalafu, da Umar ya faɗi wannan ra'ayin, wasu sai suka goya masa baya, wasu kuma sai suka saba masa, musamman matasa daga cikin su, su Abdullahi bin Abbas, sai suka ƙarfafi ra'ayin cewa a'a, a dai kawo abin rubutu a yi karatun ko da manzon Allah yana cikin wannan yanayin. Su kuma kwaɗayin ilimi ne ya ɗauke su, kwaɗayin ilimi.
Suna kwaɗayin abin da manzon Allah zai faɗa, suna da kuma sannan hangen nesan su da tunaninsu bai kai na manyan cikinsu ba, su matasa ne, yara ne. Sai suka ce a'a, a yi. Sai aka samu saɓani, wasu suna cewa a kawo abin rubutu, wasu suna cewa kar a kawo abin rubutu. Ƙala, sai manzon Allah ya ce qumu anni. Sai manzon Allah ya zaɓi ra'ayin su Umar ibn al-Khattab. An samu ra'ayi biyu, wasu na cewa a bari sai nan gaba, wasu na cewa a'a, manzon Allah, a yi karatun yanzu a hakan, a wannan yanayin da kake ciki. Su Umar ibn al-Khattab suna cewa a'a, bari, a bari, saboda la'akari da yanayin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce qumu anni, ku tashi. Wannan ra'ayin ya zaɓa? Sai wane ne kenan ya ce ba za a yi rubutun ba? Umar ne ya faɗa ko manzon Allah? Ba za ku ba da amsa ba? Manzon Allah ne ya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ya ce a kawo abun rubutu, shi kuma ya ce a tashi a tafi. Qumu anni. Ba Umar ne ya ce ku tashi ku bar shi, kada a kawo abun rubutun. To amma za ku ji haka Masussuka yake faɗa, haka duk wani zindiki, haka Abdul Jabbar, haka wannan Ahmad Gumi, shi ma haka ya zo ya faɗa. Shi ma haka ya zo ya faɗa hadisin abin nan, sautin yana nan bidiyo. Shi ma abin da ya faɗa kenan. Da haka manzon Allah da ya ce ituni, ya yi musu fi'ilu amrin, ya ba su umarnin a kawo abin rubutu, a matsayin yana ji, yana so ya ji me shawarar su. Da suka ba da shawara ra'ayyuka guda biyu, sai ya zaɓi ra'ayin su Umar ibn al-Khattab, ya ce qumu anni, ku tashi ku tafi. Wa ya ce a tashi a tafi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ah, ya za a yi a ce manzon Allah ya ba da umarni a ce Umar ya hana? Wace irin magana ce wannan? Wani irin jaki ne zai faɗi wannan magana? Tam, to ku biyo ni. To kun ji dai ma'anar hadisin tafi sabilillahi ko? Kun ji ma'anar hadisin tafi sabilillah? To ku zo ku ji. Umar ibn al-Khattab ya ce hasbuna kitabullah a cikin hadisin. Ya ce hasbuna kitabullah wa indana kitabullah, ya ce muna da littafin Allah. Da haka ba za mu matsa wa manzan Allah a ce yanzu sai an yi karatun nan ba, ba dole ba ne, saboda la'akari da yanayin da yake ciki. A matsayin shawarar da suka bayar. A ƙarshe manzan Allah ya zaɓi shawarar tasu, ya tabbatar cewa daidai ne ra'ayin nasu. Haka ne? To meye ma'anar abin da Umar ya faɗa na cewa hasbuna kitabullah? Da Umar ibn al-Khattab ya ce littafin Allah ya ishe mu, me yake nufi? Me Umar yake nufi da ya ce hasbuna kitabullah? Ita ce hasbuna kitabullah ta ‘yan tatsi ne? Idan mutumin da ya yadda da sunnar manzon Allah ya ce hasbuna kitabullah, me yake nufi? Yana nufin ai har sunnar ma a cikin Ƙur'ani muka same ta. Hadisan manzon Allah su ma cikin Ƙur'ani muka same su, wato dalilinsu a Ƙur'ani muka same shi. Allah ne ya ce mana idza qada amran. Allah ne ya ce mana, Allah ta'ala shi ya ce mana wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Da haka Allah ne ya ce mana fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka. Da haka idan ahlus sunna ya ce hasbuna kitabullah, me yake nufi? Idan wanda ya yarda da hadisan manzon Allah ya ce hasbuna kitabullah, me yake nufi? Yana nufin wato sunnar ma a cikin Qur'ani aka same ta. Shi yasa hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu, muna da komai a cikin Alqur'ani. Hasbuna kitabullah, komai yana cikin Qur'ani, har hadisan manzon Allah a cikin Qur'ani muka samo dalilin su. To amma idan dan tatsi ne ya ce hasbuna kitabullah, shi me yake nufi? Shi yana nufin ya ƙaryata sunna, bai yadda da sunna ba. Amma ahlus sunna mu ma muna cewa hasbuna kitabullah. In ba haka ba Umar ba yana da hadisai ba? Innamal a'malu binniyati hadisin waye? Hadisin waye? Hadisin Umar ibn al-Khattab. Hadisin Umar ibn al-Khattab ne. Umar ibn al-Khattab ne ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyati. Kaga Umar yana da ya yadda da hadisai, da haka idan ya ce hasbuna kitabullah yana nufin hadisan ma a cikin Qur'ani ya same su, wato dalilin su a cikin Qur'ani yake. To amma dan Tatsine sai ya zo ya ce wai wannan hasbuna kitabullah ɗin ta Umar Wai irin tasu ce ta 'yan tatsini. Bari ku ji.
طب أنا راضي ذمتكم.
Kuma masu kafirta ne yau, ni da Sahihul Bukhari ma zan ba su amsa.
Madalla.
Tunda an ta ba da ayoyi ba su yadda ba, da suke cewa to yanzu kai da kace Qur'ani ai kwanan nan suka tsiro wannan abu, wai sabon addini ne. Da kuma Sahihul Bukhari a gaya musu ba sabon magana ba ne.
Gaskiya ne.
Bari a kawo masa hujja, sai dai shi ma Bukhari kuma ya karanta shi za ku yi. Na ɗaga shi ko? Gashi. Ga Sahihul Bukhari. An gan shi? Mai yi ma annabi ƙarya. To, na farko yau mun ce da Sahihul Bukhari za mu ba da amsa. A Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal, wato juz'i na 1 kenan, hadisi na 114. Ya ce an Ibn Abbas, shi abin da ake magana shine shi Sayyidina Umar a cikin wannan hadisi shi ya fara cewa su fa littafin Allah ya ishe su.
To kun ji? Yanzu Masussuka, yanzu muka kunna ka, duniya ta ganka, aka baka tambayoyi 100 tsakanin ayoyin Alƙur'ani, kai ta wahala kana bayanin cewa ayoyin nan ba su ci karo ba. Haka ne? Kai ta wahala kana bayani cewa ayoyin nan ba cin karo tsakaninsu. Kai ta buga misalai, ka buga misali da aramma, ka juya ka buga misali da mai ɗaukan ka a bidiyo, ka buga misali da gada, ka buga misali da titi, kana ta buga misalai dan dai a gane ba cin karo tsakanin ayoyin da aka baka. To amma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma kawai sai dai ka ce hadisi mai lamba ta 100 da kaza da kaza, kawai sai a ce miƙo mun Bukhari, sai a karanta a mangari hadisin. Baka yadda a bawa malamai dama su yi maka bayanin abin da baka gane ba. Hasbuna kitabullah din da Umar ya faɗa ba irin taka bace ta ɗan tatsi ne. Saboda ga hadisan Umar ibn al-Khattab nan da yawa cikin Bukhari da Muslim. Da haka ya yadda da sunna. Umar ibn al-Khattab ya yadda cewa maganar da ta fito daga bakin manzon Allah hujja ce, dalili ne, kuma a bar adanawa ce, a bar kiyayewa ce, kuma tana da mahimmanci, tana da tsada, a kare ta, a tsare ta, a adana ta, dukkanin musulmin duniya su gaje ta, su ji ta a kunnuwansu. Daga nan har a tashi alkiyama a adana duk wata magana da manzon Allah ya faɗa dan ba ta kariya. Haka ne? Dan ba ta kariya da kuma adana ta. To da haka da Umar ibn al-Khattab ya ce hasbuna kitabullah, da Umar ibn al-Khattab ya ce littafin Allah ya ishe mu, ta ahlus sunna ce ko ta ƴan tatsi ne? Ta ahlus sunna ce, wacce take nufin wato komai ka gan mu muna yi a Qur'ani muka samo shi, hadisan manzon Allah ma a Qur'ani muka samo su. Da haka hasbuna kitabullah. To bari ku ji.
Kuma Bukhari shi ya kawo wannan magana. Amma bari in karanto maka hadisin kaji. Cewa akai an Ibn Abbas qal lamma ishtadda bin nabi sallallahu alaihi wa sallam waj'uhu qal itu alaihi wa sallam waj'uhu qal ituni bi kitabin aktub lakum kitaban la tadillu ba'dahu. Qala Umar inna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ghalabahu al-waj'u wa indana kitabullahi hasbuna. Ji magana.
Ka gani? Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ghalabahu alwaja'u. Umar ya ce musu a cikin wannan yanayin ciwo yayi galaba ga akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato manzon Allah yana jin jiki. Manzon Allah yana jin jiki, ciwo yayi tsanani. In dai manzon Allah ga shiga masallaci zai ce muru Ababakrin falyusalli bin nasi, kusa Abubakar ya shiga ya ja ku sallah, ka san ciwo yayi tsanani. Raka galabahul waja'u, ai rashin lafiya ta yi tsanani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa har ma ya wakilta Abubakar yayi limanci a masallaci. To shine Umar ibn al-Khattab ya ce to haka ma bai kamata kuma a ce mu zauna gabansa mu nemo abin rubutu mu ce yayi mana karatu ba. Duk ɗaliban da suka yi wannan ɗalibai ne masu hangen nesa, masu hankali, ba za a taɓa siffanta su da cewa suna ja in ja da malaminsu ba. Haka ne? Idan kuka zo karatu sai aka ce gani na fito, kuka ga an sa min abin ƙarin ruwa nan. Wai mece ce? Kanula ko? Aka sa min abin ƙarin ruwa kuka gan shi a hannuna, sai kuma na zo na zauna na ce jama'a buɗe littafi. Idan kuka ce a'a, a yi haƙuri malam sai sati mai zuwa.
Yanzu wannan kun yi ja in ja da ni kenan? Na ce muku a'a, ai karatun nan ba matsala, kuka ce a'a a bari. Na faɗa, kuka sake faɗa. Wannan sunan ku marasa hankali masu jayayya da malaminsu, ko kuma wannan ya nuna kuna da hangen nesa da sanin ya kamata, kuna da tarbiyya kuma? To shine abin da ya faru.
Wai an ce lokacin da jinyar ajali ta kama manzon Allah, yana cikin halin rashin lafiya, sai ce ku zo mani da wani littafi, zan rubuta muku abin da bayan ni ba za ku bata ba. Sai shi Sayyidina Umar ya ce ya ce tsananin ciwo ne kawai ya same shi. Ya ce wa indana kitabun.
Kaji, to me kake nufi da kawai tsananin ciwo ne kawai ya same shi? Wato yana so ya faɗi irin maganar da Abdul Jabbar ya faɗa ta muzanta hadisin, kuma sai ya kasa, ya tsallake. Shi Abdul Jabbar cewa yayi wai hadisin ya ce wai manzon Allah yana sumbatu ne, wai Umar ya ce ai manzon Allah sumbatu yake, ku rabu da shi. Ka duba ka ga mutane zindiƙai marasa tsoron Allah, yanda suke yaƙar hadisan manzon Allah da ƙarya da ƙarya da ƙage. Ƙarar ga hadisin nan, manzon Allah shi ya ce a kawo abin rubutu, manzon Allah shi ya ce a tashi a tafi, shi yayi umarni a kawo abin rubutu, umarni na neman shawara, kamar yadda Qurtubi ya faɗa gashi cikin Fathul Bari. Qurtubi ya ce umarni ne na neman shawara, da kuma suka samu saɓani suka faɗi ra'ayyuka guda biyu, manzon Allah ya zaɓi ra'ayin su Umar ɗin na cewa ba za a yi karatun ba a yi saboda ba shi da lafiya. Ya ce qumu anni, to ku tashi ku tafi. Amma mutanen nan suka zo suka yi ta ƙoƙarin muzanta hadisin nan.
Lahi hasbuna, littafin Allah ya ishe mu. To abun na farko dai ka gane shiri ne, ba yadda za a yi manzo Allah ya ce dama ku kawo ya rubuta muku wani abu, kuma inda gaske ne annabi ya faɗa, ba yadda za a yi Umar ya musa masa.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani sahabi da annabi zai ce kaza kuma ci.
Yanzu jama'a da Allah, wannan musawa ce ko tarbiyya ce da sanin ya kamata na ɗalibai masu hankali da nutsuwa? Malamin su su ga rashin lafiya ta yi masa tsanani, ya ce zai yi musu karatu, su ce malam a bari. Wannan tarbiyya ce da hankali da nutsuwar ɗaliban ko ba ita ba ce? To amma kaga yanda wannan matsiyaci yake yi wa hadisan manzan Allah. Ku duba ku ga yanda wannan matsiyaci yake wa hadisan manzan Allah. Kuma gashi yanzu an riga an hankaɗo shi, an ɗauke shi bidiyo, an ɗauke shi da hotonsa da muryarsa. Ayoyin Alƙur'ani da aka bashi aka ce sun ci karo, ya zauna yana ta buga misalai yana bayani dan a ce ba su ci karo ba. Hadisai kuma yana murɗa su, yana canja musu ma'ana da ƙarfi da yaji, yana tirsasa su, yana danna su sai sun ba da mummunar ma'ana da zai ce sun ci karo da Ƙur'ani. To kaga wanda ya ci gaba da sauraron wannan ai shine sakarai. Wanda ya ci gaba da sauraron wannan mara tsoron Allah, gashi ƙararra manzon Allah ne ya ce a tashi a tafi, za ku ji ya ce Umar ne ya musu ya hana.
Cikin sahabbai mutumin kirki wani ya ce a'a. To a batta shi hadisin haka yake yadda kuka tsara shi. To yanzu Umar shi ya fara cewa wa indana kitabullahi hasbuna, littafin Allah ya ishe mu. Ya kai ka ce
Littafin Allah ya ishe mu guda biyu ce, akwai taka ta ɗan tatsi ne, in ka faɗe ta kana nufin baka yadda da sunna ba, baka yadda da hadisai ba, sai ka ce littafin Allah ya ishe ka, kana nufin baka yadda da sunna ba. Akwai littafin Allah ya ishe mu ta Ahlus sunna, wacce su kuma suka faɗe ta suna nufin komai da suke yi sun samo shi ne daga Qur'ani, har hadisan manzon Allah sun samo dalilansu ne cikin Qur'ani. To haka Umar ya ce hasbuna kitabullah ta Ahlus sunna, ba taka ta ɗan tatsi ne ba, saboda Umar yana da hadisai da yawa da ya rubuto daga manzon Allah. To kaga yayi imani da sunna, da ya ce hasbuna kitabullah yana nufin har hadisan ma a cikin Qur'ani ya samu, Allah ya masa umarni ya saurari manzon Allah. A cikin Qur'ani ya ji umarnin Allah cewa a yi koyi da Annabi Muhammadu, da motsinsa da zamansa da tashinsa da tafiyarsa. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yayi aure, yayi bacci, yayi zauna, yayi mu'amala, yayi tafiya, yayi yaƙi, yayi kaza, yayi kaza, duk rayuwarsa, yayi ba da aure, yayi auro, da aka yi masa haihuwa yayi, duka Allah ya ce ku yi koyi da manzon Allah cikin wannan. To manzon Allah a wannan duniyar tamu, a wannan duniyar ya rayu? Manzon Allah a wannan duniyar ya rayu ko a wata duniya ce? A wannan duniya ce.
Lokacin da ya rayu akwai mutane tare da shi, sun ga motsinsa, sun ga yayi aure, sun ga yayi saki, sun ga yayi tafiya, sun ga yayi yaƙi, sun ga yayi kasuwanci, sun ga yayi sa tufafi, sun ga yayi mu'amala da iyalansa da 'ya'yansa, sun ga yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, duk sun gani. Akwai wanda suka yi rayuwa tare da shi. To idan suka gani sai suka faɗa, sai aka adana wannan maganar, aka rubuta ta, aka ajiye dan a ci gaba da aiki da wannan ayar, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aka adana ta har a tashi alkiyama. Yanzu wannan an saba wa Qur'ani ko an yi aiki da Qur'ani? An yi aiki da Qur'ani. To ni ta tsina ban sanya zan muku ba, ban sanya zan muku ba ku fahimci wannan, in dai har yanzu ba ku gane ba. In dai har yanzu kuka ce ba ku gane ba, to ban sanya zan da ku ba.
Sabon addini ne.
Kwarai da gaske sabon addini ka zo da shi. To amma jama'a, barin karanta maganar Qurtubi sai mu tafi abu na biyu, maganar auren mutu'a. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce i'tuni amrun, da manzo Allah ya ce ku kawo mun abun rubutu, umarni ne. Wa kana haqqul ma'muri an yubadara lil imtisal. Yace kuma kamata yayi a ce tunda umarni ne, nan take su tashi su aiwatar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce lakin, amma abin da ya faru, zahara li Umar, abin da ya bayyana ga Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, ma ta'ifatin, tare da wasu mutane na sahabbai wanda suke wurin, annahu laysa alal wujubi. Abin da suka fahimta, wannan umarnin na manzon Allah da ya yi musu ba umarni ne na wajabci ba, wa annahu min babil irshadi ila al aslahi. Abinda umarnin yake nufi, umarni ne na neman shawara, umarni ne na neman zaɓi. Ya nemi zaɓin su ne, ya nemi shawarar su, haka suka fahimta. Kuma duk tsiyar kaɗan ta tsine baka wurin, su ne maganar ta faɗa kunnen su. Furucin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai shiga kunnen kowa ba, kunnen su ya shiga. Kuma idanunsu su kaɗai ne suka yi tozali da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa zai kai su fahimtar maganar manzon Allah? Suna kallonsa, suna jinsa. Da haka da ya ce kaza, sai suka fahimci cewa yana neman shawararsu ne, ya gani wace shawara za su bayar. Ya ce fakarihu, to sai su Umar suka kyamaci an yukallifuhu min zalika ma yashqu alaihi. Sai suka ga akwai wahalarwa, akwai wahalarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan yanayi su ce bari su kawo abin rubutu din, saboda su suke kallon ya yake fama da rashin lafiya. Sai suka ga bai dace su je su ɗauko abin rubutu a wannan lokacin ba. Sai ya ce wa zahara li ta'ifatin ukhra, sai ya bayyana ga wani ɓangare na sahabban da suke wurin, annal aula, abin da yafi, an yuktaba, shine a ɗauko abin rubutu ɗin a yi karatun, lima fihi min imtithali amrihi. Sai suke ganin abu wannan umarni da manzon Allah yayi, wa ma yatadammanuhu min ziyadatil idahi, saboda suna kwaɗayin za su samu ƙarin bayani. Ko da komai yana cikin Ƙur'ani, amma ai hadisai suna ƙarin bayani kuma suna sharhi. Wa dalla amruhu lahuma. To da manzo Allah ya musu umarni duka, da waɗanda suka ce a'a, a yi la'akari da rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada a kawo abin rubutu a ce za a yi karatu, da waɗanda kuma suka ce a kawo abin rubutu ɗin a yi karatun a rubuta, duka sai manzo Allah ya kalle su ya musu umarni bil qiyam, ya ce ku tashi ku tafi. Da haka wane ne ya ce ba za a yi rubutu ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce ku tashi ku tafi. Ala anna amrahu al-awwal kana ala al-ikhtiyari. Da nan yayi umarni ya ce ku tashi ku tafi, shikenan, qumu anni. Ga umarni na biyu yana soke wancan umarni na farko, ku tashi ku tafi, qumu anni, ku tashi ku ban nan. Da ya musu wannan umarnin na biyu, sai aka gane wancan umarnin na farko ashe shawarar su yake nema, inji Qurtubi. Yace wali hadha asha. To abin nan, kai ya kake da suna? Christopher Masussuka, ya kake da suna? Dan tatsi ne. Yanda ka tsaya kai ta buga misali da miliyan 1 da alarammanka da gada da titi da waye da waye da flyover, kai ta buga misali har muka gane cewa ayoyin ba su ci karo ba. To Allah ya saka ma da alkhairi. To me yasa ga malamai nan sun yi magana sama da shekara 1000, sun mutu sun tafi, ga maganar a rubuce, su ma nan sun zo sun yi bayani, sun yi sharhi cewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa cin karo da ayoyin Alqur'ani? Me yasa kai baka so a bawa malamai dama, kuma baka so a fito da maganganun su a karanta?
Kawai ka sa wannan baƙauyen ya miƙo ma Bukhari ka ce ka mangara hadisi, ka mangara hadisi, ka mangara hadisi. Wane irin iskanci ne wannan, Masussuka? Lokaci yayi da zaka tuba ko zaka zarce ka ci gaba da wannan iskancin da kake yi? Shikenan, to mu je.
Idan akwai mazhab
Bai iya baka matsayi sai abu.
Mu je na gaba.
Wurin ga Sahihul Bukhari.
Ku kalla jama'a, ku zo kalli wannan, ku kalle, bari nuna muku shi, ku kalle shi.
Ga Sahihul Bukhari.
Kun gani? Kun ga yadda ya ɗauko Sahihul Bukhari ya nuna, ya ce ga Sahihul Bukhari. To yanzu Masussuka, idan arna ƴan uwanka Kiristoci idan suka ɗauko littafin Allah Ƙur'ani, su ma suka ce to jama'a ga Ƙur'ani, suka ɗaga suka nuna haka, sai suka ce gashi Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, can kuma Allah ya ce wala yatasaaluna, su ma sai su ce to a mangara ayar. Wannan abin da kake yi ka ce to ga Sahihul Bukhari, to ga Sahihul Bukhari, ina sharhin malaman musulunci? Ina ma'anar wannan hadisi wajen malaman musulunci? Ina littattafan da aka rubuta don bayani kan ma'anonin waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kawai ka ɗauko gayan littafi na Sahihul Bukhari kawai ka ce a duba lamba ta kaza. To ga maganar da tafi kowace magana tsarki, maganar Allah tafi kowace magana gaskiya, da Allah ya ce wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah hadisa. Ga maganar da tafi kowace magana, maganar Allah, ka tsaya sai ka buga misali da miliyan 1 da alaramma da waye kwamfuta sannan aka gane cewa ayoyin bacin karo. To ina ga hadisan manzon Allah? Kaga wai kawai ya ɗauka wai ga Sahihul Bukhari, wai kawai ga Sahihul Bukhari, wai a haka kawai shikenan.
Ka san Ahlus Sunna suna cewa ai Shi'a sun yarda da auren mutu'a. Auren mutu'a shine aure mai adadi wanda in ka je wani wuri bakunta kaga ba za ka iya zama ba mata ba, to sai a nemi mata, sai a ajanda, sai a ɗaura aure gwargwadon irin kwanakin da za ka yi a can. In wata kaza za ka yi, shikenan sai a gama, shikenan sai ka dawo. Shikenan sai ku rabu da ita. To ana cewa Ahlus Sunna shi da an fara magana su ce ai suna auren mutu'a. To alga ta malam, rena su suka yi. Su ma Ahlus Sunna ga nan a cikin littafin su Sahihul Bukhari. Ibnu Abbas har ya gama rayuwar shi ya rasu cewa aka ya yadda da auren mutu'a. Hadisi ne ga cikin Sahihul Bukhari. Amma ku sani Allah
Kun ji? Ya ce a cikin Sahihul Bukhari Abdullahi ibn Abbas ya yadda da auren mutu'a. Dan haka su ma Ahlus Sunna akwai auren mutu'a a cikin littafin su Sahihul Bukhari. Ba mu je.
Bai sanya ma aure adadi ba, shi auren mutu'a ba shi, amma kuma gaya a cikin Sahihul Bukhari. Ina fata an gane. Sahihul Bukhari al-mujalladu thalis, hadisi na 5116, yace an Abi Jamra qal sami'tu Ibn Abbas, yace naji Ibn Abbas yus'alu an mutu'atin nisa farakhasa, faqala lahu mawla lahu innama zalika fil hali shadid wa fi nisa'i qillatun aw nahu, faqala Abbas na'am. Wato Ibn Abbas aka tambaye shi yaya magana auren mutu'a, wai idan mutum ya je gari ya yi aure na gwargwadon zaman.
Ku tsaya ku ji fassarar da zai yi wa wannan larabcin da ya karanta. Ku tsaya ku ji fassarar da zai yi wa larabcin da ya karanta. Ai shi yasa nace faɗan ƙarshe. Ai faɗan ƙarshe ya tabbata, Masussuka. Faɗan ƙarshe muke yi. Ku tsaya ku ga rashin tsoron Allah da ƙarya da yake yi da canja ma'anar hadisin kwata-kwata, ba kwata-kwata abin da ya karanta ba shi ya fassara ba. Bar ku ji.
Zai dawo kila wata ɗaya zai yi ko wata 2 ko wata 3, ya ce idan yana cikin halin buƙata babu laifi, in akwai halin matsi za a iya yi. To alga ta malam, ni ina so wannan aure a raba min shi da karuwanci.
Kun ji fa ya fassara wannan hadisin. Bari ku da barin da shi ku ji yadda ya karanta.
Na'am. Wato Ibnu Abbas aka tambaye shi shin yaya magana hadisi na 5110.
Jama'a, Da Allah ku mai da hankali, ku saurare shi ya karanta larabcin hadisin, sannan ku saurara ku ji amsar yanda zai fassara hadisin da Hausa. Da Allah ku mai da hankali.
6 ya ce, an Abi Jamra qal sami'tu Ibn Abbas, ya ce na ji Ibn Abbas yus'alu an mut'atin nisa farakhasa, faqala lahu mawla lahu innama zalika fil hali shadid wa fil nisa'i qillatun aw nahwuhu, faqala Ibn Abbas na'am. Wato Ibn Abbas aka tambaye shi, shin yaya magana auren mutu'a, wai idan mutum ya je gari ya yi aure na gwargwadon zaman da zai a wannan wuri, sannan ya rabu da ita ya dawo, kila wata 1 zai yi ko wata 2 ko wata 3, ya ce idan yana cikin halin buƙata babu laifi, in akwai halin matsi za a iya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƙara samu ji.
To alga ta malam, ni ina so wannan aure a raba min shi da karuwanci. Magana ne.
Kun ji? Wai ya gama fassara hadisin. Wai ya gama fassara hadisin, ga fa hadisin a gabana. An Abi Jamrata, daga Abi Jamra, qala, ya ce sami'tu Ibn Abbas su'ila an mut'atin nisa. Naji Abdullahi ibn Abbas an tambaye shi game da auren mut'a, farakhasa, sai ya ba da fatawa ya ce ya halatta. Faqala lahu maulan lahu, sai wani ‘yantaccen bawa na Abdullahi ibn Abbas ya ce masa, inna ma zalika fil hali shadidati wa fin nisa'i qilla aw nahwa. Sai wani ‘yantaccen bawan Abdullahi ibn Abbas ya yi masa inkari, a wata ruwayar Ikrima ne. Sai ya masa inkari, yawa inkari, yau Abdullahi ibn Abbas inkari, malamin safa. Sai ya ce masa, a akarmakalla, wannan fatawar da ka bayar ba daidai ba ne. Inna ma zalika fil hali shadida, an taɓa halatta mutu'a a cikin addinin Musulunci a wani lokaci da ake cikin wani hali na tsanani, wa fin nisa'i qilla, lokacin da babu mata, aw nahwahu, ko wata magana makamancin haka. Almuhim, shi maula Ibnu Abbas Ikrima sai yayi wa malamin sa inkari. To yaya malamin ya karɓi maganar Ikrima, ya dawo daga waccan fatawa da ya bayar ta ba da halacci? Faqala Ibnu Abbas na'am. Sai Ibnu Abbas ya ce na'am, sai ya karɓi maganar, ya ce ya yadda. Kaji fa, Abdullahi ibn Abbas ne ya ba da fatawa bisa ga kuskure, ɗalibinsa ya gyara masa, kuma nan take ya karɓa. Kuma hadisin da ya biyo bayan wannan shine hadisin Salama ibn al-Akwa qala kunna fi jayshin atana Rasulullah fa atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fa innahu faqala innahu qad udhina lakum an tastamti'u fastamti'u. Sai kawo hadisin Ali ibn Abi Talib, sai kawo hadisin Ali ibn Abi Talib cewa ya ƙulu, shi kuma hadisin Ali ibn Abi Talib yana gaban wancan hadisin na Jamra da ya zo daga Abdullahi ibn Abbas. Sai ya ce anna Aliyan, lallai Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala, ya ce libni Abbas, ya ce Abdullahi ibn Abbas, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama naha anil mut'a wa al-luhumil humuril ahliya zamana Khaybar. Ali ibn Abi Talib ya samu labarin cewa ɗan uwansa Abdullahi ibn Abbas yana ba wa mutane fatawar halaccin auren mutu'a. Sai Aliyu ya ce masa, a'a, ba haka ba ne ya Ibn Abbas, ya kai Abdullahi ibn Abbas, fatawar da kake ba wa mutane ba daidai ba ne. Innan nabiyya, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, naha anil mut'a, manzon Allah ya haramta auren mutu'a, wa al-luhumil humuril ahliya, manzon Allah ya haramta naman jakin gida, zamana Khaybar, lokacin da aka yi yaƙin Khaybar. Zaka maganganun malamai kawai sabanin yaushe ne aka halatta, yaushe ne aka haramta, shine abin da suka yi ta tattaunawa, shine abin da kawai malamai suka yi ta tattaunawa. Anna Aliyan qala Ibn Abbas, Ibn Hajar ya ce sayati bayanu tahdisihi lahu bi hadha alhadith fi tarki alhiyal bi lafz anna Aliyan qila lahu inna Ibn Abbas la yara bi mut'ati an-nisa'i ba'san. Cewa Ali ibn Abi Talib aka bashi labari, aka ce Ibn Abbasin yana ba da fatawar halaccin yin auren mutu'a, aka gaya wa Ali ibn Abi Talib. Wa fi riwayati Thawri wa Yahya ibn Sa'id kilahuma an Malik inda Daraqutni anna Aliyan sami Ibn Abbas. A ita wannan ruwayar ma cewa akai Aliyun ne ya ji da kunnensa, ya ji Abdullahi ibn Abbas yana ba da fatawar halaccin auren mutu'a, wa huwa yufti, yana ba wa mutane fatawa fi mut'atin nisa'i, Yana halatta yin auren mutu'a shine a yi aure amma ya zama yana da lokaci. Shine fa mutu'a ɗin. Abinda fa 'yan Shi'a suke yi fa ba fa shine auren mutu'a ba. Eh, tashi ka ɗauko mun waɗancan ɗirka-ɗirkan littattafan, ku je ku ɗauko su guda biyun nan, korayen nan, littattafan Shi'a ɗin za ku ga su sun fi kowanne girma. Ɗauko su ku gani. Shi asali auren mutu'a a Musulunci ana yin sa da dukkanin sharuɗa. Ana yin auren mutu'a da dukkanin sharuɗan aure da kuka sani, da waliyi da sadaki da shaidu da komai ake haɗawa a yi auren mutu'a. Bambancin kawai a banda wannan shi ɗan gogoge su, sauke su ƙasa ka goge. Bambancin kawai shine ana yi masa lokaci. Bambancinsa da yanda kuka san aure shine ana yi masa lokacin da zai ƙare. Sai a ce to za a ɗaura auren wane da wance, a kawo sadaki, a kawo alewa da goro. Ina fata muna fahimta. Sai a ce za a ɗaura auren wance da wance amma na shekara 2, ko a ce kwana 30 ko kwana kaza ko sati 2. Amma za a kawo ubanta ko ƙanin ubanta ya bada auren, a kawo sadaki, a kawo shaidu, a yi siga, zawwajtuka ha, ya ce qabiltu, duk za a yi komai da komai. Ina fata muna fahimta. Menene kawai ba za a yi ba? Kawai abin da za a ƙara shine sai a yi masa lokaci, a faɗi lokacin da auren zai ƙare. Shine auren mutu'a. Kun gan su nan? Littattafan Shi'a ne. Bari nuna muku cewa su auren mutu'a a wajensu, auren mutu'a a wajensu ba bayan da ne muku bayani ɗin nan ba ne. Su yarinya kawai zaka haɗu da ita a titi, shikenan sai ku yi magana, sai ka sa ta a mota, sai kai gaba da ita. To shikenan sai ka biya ta, ka ce to kwana 3 za mu yi, kwana 4, kwana 5, aiki nake zuwa, abin da yake kawo ni wannan garin aiki ne yake kawo ni, da haka sai mu yi aure ni da ke. Sai ka bata sadaki, ta baka account, ta bada OPay, ka tura mata sadakinta, shikenan sai ka sa ta a mota ka tafi da 'yar mutane. Sai ka ce wai kun yi auren mutu'a. To wannan iskancin shine 'yan Shi'a suke yi, suke cewa wai auren mutu'a ne. Ƙarya ne. Ko mutu'ar da aka taɓa halattawa a Musulunci daidai take da kowane aure da kuka sani. Iya bambancin shine wannan sa lokaci ɗin da cewa auren zai ƙare. Kun gane? Ab, bari ku gani ikon Allah. Cap, shafi na 783. Shafi na 783, bari ku gani, 783. Ga ruwayoyin halaccin. Tab. Allah ya rufa asiri. Yace fakana fi ma rawali Ibnu Jurayj qala li fiha qala li qala laysa fiha waqtun wala adadun, inma hiya bimanzilati al-ima yatazawwaju minhunna kam sha'a, wa sahibul arba'i niswatin yatazawwaju minhunna ma sha'a bighairi waliyyin wala shuhudin. Kun ji iskancin ko? Kun ji iskancin? Gashi dan shafi na 788 da 83. Alkafi na abin nan Yaqub al-Kulaini. Yaqub al-Kulaini, ga Alkafi na Yaqub al-Kulaini, kun ji? Wai bi ghairi waliyin, wai ba waliyi, kawai a titi. To me bambancin wannan da cilin kenan?
Kaga ai cilin ne da iskanci, ko ba haka ba? Babu waliyi, shikenan a jami'a sai ka ɗauki 'yar mutane bi ghairi waliyin wala shuhudin. To Allah ya tsine muku 'yan Shi'a. Wai bi ghairi shuhudin wala waliyin, ba shaida ba waliyi, kawai ka nemi inda zaka kaita. Ka gane masussuka? To wannan su ne 'yan Shi'a, wannan su ne 'yan Shi'a, wannan su ne 'yan Shi'a. Wai auren ba waliyi, ba abin nan, ba shaidu, ba waliyi. To shi kuma auren mutu'a asali a musulunci, duk abin da ka sani na aure akwai shi. Ubanta shi zai baka aurenta. Ina ba da muna fahimta. Ubanka shi zai baka, ubanta ya baka aurenta, ko kanin ubanta, waliyi, waliyinta, muharraminta ya zo ya ba da aurenta, a ba da sadaki, a kawo shaidu, in an siyo dabino ko alewa da goro a zo a raba, mutane su shaida, a tashi a gaggaisa a tafi. Sai dai kawai za a ce an sa lokaci, auren zai ƙare lokaci kaza. To sai musulunci ya haramta wannan aure, aka daina. Za ka yi aure da waliyi da shaidu da komai, ba za ka ce wai auren zai ƙare zuwa lokaci kaza ba. Amma gashi 'yan Shi'a sun ce bi ghairi waliyin wala shuhud, sun ce bi ghairi waliyin wala shuhud, haka kawai za ka ɗauki 'yar mutane ka tafi da ita, shikenan, ba waliyi ba shaidu, wai kuma aure ne. To shi yasa wannan kafirci ne. Da kai ɗan iska ne ma kawai ka yadda cewa iskanci ne, to da sauƙi. Amma in ka ce aure ne, kana ƙoƙarin ka halatta haram kenan. Amma in kai haram ka san haram ne, to wannan daban, wannan daban. To haka wanda yayi zina ya san zina haramun ne, daban yake da wanda yayi zina kuma yake ƙoƙarin ya sama mata gurbi a addini, ya ce ma halal yake yi. Ina ba da muna fahimta, ƴan uwa. To da haka wannan shine abin da ya shafi auren mutu'a. Ibn Hajar da ya zo nan yake cewa wa qad ikhtalafa as-salafu fi nikahil mut'a. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce magabata sun yi saɓani game da auren mutu'a. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce jaa anil awail rukhsatu fiha, wasu sun ba da farko an ba da halacci, an ba da fatawar halacci. Wala a'lamu al-yawma ahadan yujizuha illa ba'd ar-rafida. Yace yau ɗin nan ban san wani malami a musulunci da yake ba da fatawar auren mutu'a ba illa ba'd ar-rafida, sai wasu 'yan Shi'a. Wala ma'ana liqaulin yukhalifu kitaballahi wa sunnata rasuli. Haka duk maganar da ta saba wa littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba ta da ma'ana. Sai ya ce wa amma Ibnu Abbasin, amma kaga Abdullahi ibn Abbasin, faruya anhu, an rawaito daga wajensa, annahu abahaha, cewa ya halatta auren mutu'a. Wa ruya anhu, kuma an rawaito annahu raja'a an zalika, an rawaito ya sauka daga kan wannan. Ina fata muna fahimta. Shikenan. Me abu na uku? Ku biyo ni. Abu na uku, abu na uku shine 'yan Tijjaniya. 'Yan Tijjaniya, ba ku ce ba ku amsa ba. Ya ina kiran ku kuna jina? 'Yan Tijjaniya, na ga wasu daga cikin masu hankali cikin tafiyar Tijjaniya sun fara gano cewa lallai fa Masussuka fa daga cikinsu fa yake ɗiban mabiya. Galibi fa mutanen nan da suke supporting ɗin Masussuka fa a wannan harka ta social media, galibi fa 'yan Tijjaniya ne, wanda da suke posting ɗin Prof Kame Kame, suke posting ɗin tsohon da ya cika da diwani, suke posting ɗin wancan na Maiduguri da kaza da kaza. To amma yanzu duk sun watsar, yanzu sun koma posting ɗin Masussuka. Duk an musu ritaya daga Tijjaniya, sun koma abin nan Masussuka. To sai wasu masu hankali suka fara ganewa, ba wai cikakken hankali ba, kun gane? Sun gano dai ana cutar su ne kawai. Amma ɗan Tijjaniya yaushe zai yi hankali inda yana cikin Tijjaniyar? Eh, inda yana ciki a yanzu bai hankali ba. Amma dai sun fara ganowa cewa gaskiya Masussuka yana cutar su, musamman Alhaji Gara. Alhaji Gara, Allah ya saka masa da alkhairi, yana ta ƙoƙari cewa ya ga ya tare kada 'yan Tijjaniya su koma abin nan 'yan tatsi ne.
To haka ma akwai wani yaro a Maiduguri, shi ma ya dage. To inda matsalar take, akwai wani ɗan iska, bari in fara danna ɗan iska. Wai shi wai tunda Masussukan ya kira shi ya masa ta'aziyar uwarsa da ta mutu, wai shi yasa wai shi ba zai soki Masussuka ba. Bari ku ji. Wai Masussuka ba awa ɗaya ba da mutuwar uwarsa, Masussuka ya masa ta'aziyya.
Lokacin da mahaifiyata ta rasu, ba na mancewa, ba na mancewa, ko minti 30 ba a yi ba, ko minti 30 ba a yi ba. Wannan yana gaya maka a janibin mu'amala na rayuwa ne, ba a abin nan da ya shafi, tun da addini ba ruwansa da adifa, abin da kake so ba lalle ya zama da shi addini yake so ba. Ina gaya maka a adifance, mu'amala ta rayuwa. Sai ga Masussuka ba a yi minti 30 ba ya kira ni, yana min ta'aziyya da rasuwar mahaifiyata. Kuma kake so in yi comparing ɗinsa da waɗanda suke ɗaukan hotonta suna kafewa suna tsine mata albarka.
To kaga kai matsalarka ta uwarka kake yi kawai, kai maganar waye zagi uwarka, waye kuma yi ma ta'aziyya. To amma da kana da hankali, da ɗariƙar Tijjaniya da kake addini da ita tafi uwarka, tafi uwar taka, tafi uwar taka muhimmanci a wajenka. Ai addini yafi uwarka. Dan Masussuka a minti 30 yayi ma ta'aziyar uwarka, shine yanzu zaka zauna yana rusa Tijjaniya, yana kwasar abin nan kwastomomi daga Tijjaniya suna ritaya su koma Tatsine, saboda a minti 30, ba a minti 30 da mutuwar uwarka bai ma ta'aziyya. Kaga jaki. To bari ku ga masu ɗan hankalin da suka gane gaskiya ana cutar su, bari ku ga. Tab, bari ku gani, bari in fara sa Alhaji Gara.
Ya zo ya baje tumbinsa. Yana da capacity ba, ya zo ya baje tumbinsa. Ya ce wai Imam Bukhari makaryaci ne. Kuma wai a saurara masa, wai a daga masa, shi waye ubansa? To yanzu ga tambaya, ya ba mu amsa, ina wayannan watanni 11n? Sannan kuma Allah ya ce minha arba'atun hurum, a ciki akwai guda huɗu masu alfarma. Wane watanni ne masu alfarman? Ta da koro biyar. Malam, kai wasa ba.
Wanne yare ne wannan malam? Kanuri ne? Me ya fassara sa? Zagi yayi? A kama wawa? To gashi an fassara mana abin da ya faɗa. Shi Alhaji Gara ransa ya ɓaci ma ya ce wawa ya faɗa da Kanuri. To gashi an fassara mana. To da haka Alhaji Gara ya buɗe wuta sosai. Allah ya saka da Alhaji Gara da alkhairi saboda ƙoƙarin da yake yi na tsamo ƴan uwansa ƴan Tijjaniya kada su shiga Tatsine, su tsaya iya Tijjaniya, ma zo mu kuma mu san yadda za mu yi da su mu sulhunta. Ko ba haka ba? Ma zo abin nan, dama akwai wata odar littattafai ma nan da aka yi na Tijjaniya ɗin. To ya gara ya tare mana su a Tijjaniyar, mu same su a Tijjaniya sama da Tatsine. Ko? Da sauƙi mu same su a Tijjaniya, a nan mu tafke su, wanda zai tuba ya tuba, wanda zai fita ya fita. Ya fi alkhairi sama da ya bari a buɗe ƙofa Masussuka ya kwashe su. Ko ba haka ba? To bari ku ji wani shi ma.
إيش اسمك؟ سارة.
Mamaki da nake daga cikin wasu daga cikin masoya ƴan uwanmu, sai ga mutum yana ta fushi, yana ta raddi. Ka bar ma wahabiyan, ka dawo kana raddi akan ƴan uwanka. Sun ce suna tare da Masussuka akan ba su yadda a cutar da shi ba. Har yanzu ba mu yadda a cutar da shi ba, ba mu tare a fahimta ba, ba mu yadda a cutar da shi ba. Sai ka yi ta fushi, kai kuma ba mu yi fushi kana tare da wahabiyawa ba. Kana tallafa musu, kana taimakon su, kuna aiki kan kan kan.
Ba mu yi fushi da kai ba, mun bar ka a fahimtar ka. To kai me yasa za ka yi ta fushi kana raddi akan mu?
Wai ɗan iska, wannan ɗan iska jakin, wai yana ɗan yin abin cikin dariya haka, yana nuna bai damu ba, yana cikin damuwa ne. Yan Tijaniya su Alhaji Gara sun tsaya sun dage, sun ce lallai ba su yadda ba, lallai sai an ci uban Masussuka, an baje shi, an yi wa yan Tijaniya bayani su daina zama Yan Tatsine. To shi kuma wannan jakin, saboda da ke ɗan Tijaniya ne wannan, shi original original ɗan Tijaniya ne, maƙiyin Allah, maƙiyin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi daɗi yake ji a bar Masussuka yana rusa hadisan manzan Allah, yana zagin Bukhari da Muslim. Shi wannan tunda ba uwarsa aka zaga ba, wai ba matsala. Eh, tunda an yi masa ta'aziyar uwarsa, a zagi Bukhari da Muslim, su ba iyayensa ba ne. Su kuma waɗannan sai suka gane ana ta kwashe yan Tijaniya ana shigar da su Tatsini. Za su zo su waiwaya Tijaniyar a rasa ba kowa, a zo wazifar ma a shimfiɗa ƙyallen, ko wanda zai zo da ƙyallen ma ya zama ɗan Tatsini. Ina ba da muna ƙyallen ma ya zama ɗan Tatsini. To da suka gane akwai matsala, to shine su suka tashi haikan. Ina ba da muna fahimta. Bari ku ji wani mutum a Tijaniyar shi ma.
Allah ya dafa mana, Allah ya sa mu dace. Da haka dai wannan nasiha ce muke yi zuwa ga ‘yan uwa su fahimta, musamman shi Malam Abdulwahabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masoya iyalansa da sahabbansa.
To, da Allah ku saurari mutumin nan.
To, da fatan kun saurari abin da Zakin Faida ya faɗa. To, Zakin Faida, magana ka tsakani da Allah tana da buƙatar gyara. Kuma tarayyanmu da kai a fahimta ɗaya ba zai hana mu haska wa ‘yan uwanmu haɗarin da yake cikin maganarka ba.
To.
Duk da dai na ga ka ɗau abin kai ma kamar wasa dan kana yi kana dariya. To amma mu a fagen addini babu dariya a tare da mu wallahi. Dole ne mu feɗe biri har wutsiya don ya zamo uzuran au nuzra. Wannan magana da Zakin Faida yake gaba ɗaya na san bata wuce kan Malam Alhaji Ali da ke Adamawa ba, da kuma ɗan uwansa Malam Junaidu da ke Bauchi. To tsakani da Allah, Zakin Faida, a wannan maganar sun fi ka gaskiya. Kuma duk cikinsu da mu nan babu wanda wai ya haɗa kai da wasu don a cutar da Masussuka, a'a. In cutarwa ce ma, mu Masussuka ake cutarwa, domin ko ba komai ya shiga cikin 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya kura da fatar akuya, yana farauta 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya. Yanzu ba a san adadin 'yan Tijjaniyan da Masussuka ya mai da su 'yan Tatsina ba, Allah ne kawai ya san adadinsu.
Ka gani, wallahi mutumin nan yayi gaskiya. Yace ba a san adadin iyakacin 'yan Tijjaniyan da suka yi ritaya suka koma 'Yan Tatsine. Yace Allah kaɗai ya san adadin su. Da haka menene wai cewa wai za a haɗa kai wai a cutar da masu? Yace me ya cutarwa? Yace mu ake cutarwa. Shi wancan da uwarsa ta fi masa hadisan manzon Allah, ta fi abin nan, tunda ba a zagi uwarsa ba a zagi Bukhari da Muslim. Shi ai ce musu yake yi wai ba mu yadda a cutar da Masussuka ba. Ya ɗauki kalmar ne daga bakin wancan Prof Kama Kaman. Kun san Prof Kama Kama shi ya fara faɗinta, ya ba su ita, sai suka ɗauka suke amfani da ita. Wai mu ba mu yadda a cutar da shi ba. Me suke nufi? Wai su ba shi katanga, a ba shi kariya, ya ci gaba da yaƙar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda dama su ma suna da matsala da hadisan. Dan ɗan Tijaniya ya yaƙi hadisai, ina abin nan. Ai kan a haifi ɗan Tatsi ne mu ɗan Tijaniya muka sani yana faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? To da haka wancan Prof Kama Kama shi ya fara faɗin maganar a matsayin shi ba wai mu ba za a haɗa kai da mu a cutar da shi ba. Me maganar cutarwa? Mu kare hadisan manzon Allah, mu ce gaskiya ne manzon Allah ya faɗa, manzon Allah yana da karantarwa. Mu ce Bukhari da Muslim gaskiya ne, abin da ke cikin su maganar manzon Allah ce. Wannan shine cutar da shi? Wannan shine wai an haɗa kai da mu an cutar da Masussuka? Shi ne ɗan Tijjani yake ba shi amsa.
Shi wannan ɗan Tijjaniyan mai ɗan sauran hankalin nan ya ce to ai mu ake cutarwa, mu da ya kwashe 'yan Tijjaniya ba mu san miliyan nawa Tijjani ya ɗauka ya shigar da su abin nan ba Tatsine.
To kuma dan me za a ce mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba za mu zo mu wayar da kan 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya ba, sai a ce neman haɗa kai da mu ne don a cutar da Masussuka? Me ka cutar da shi? Ai in cutarwa ne, mu ike cutarwa, don kullum bai da aiki illa zagin malamanmu, Imamul Bukhari da Imamu Muslim.
To kaji ɗan Tijjaniya mai shubuha. Shi wannan musulmi ne, shi wannan wayo aka yi mai aka shigar da shi Tijjaniya, amma hankali za su gane duka za su fito. Eh, tunda har yake cewa Bukhari da Muslim malaman su ne, bai yadda a zage su ba, ko da an masa ta'aziyar uwarsa, shi wannan bai yadda a taba Bukhari da Muslim ba. Ba za ka ba shi cin hancin ta'aziyar uwarsa ya baka addinin sa ka zaga ba. Shi wancan tunda aka ba shi cin hanci an yi ta'aziyar uwarsa, shikenan. To wannan mutumin ya tsaya ya ce shi bai yadda ba Bukhari da Muslim. Har ma na ji wani ya ce to ai Bukhari da Muslim ai ba Wahabiyawa ba ne. In dai zai yi fada da Wahabiyawa, to ya je ya nemo littattafan Ibn Taymiyyah ya zazzaga, ya daina mana zagar mana Bukhari da Muslim. Kaga yan Tijjaniya sun farga. Wasu daga cikin yan Tijjaniya, duk dakikancin Alhaji Gara yana cikin waɗanda suka gane. Alhaji Gara fa mai nauyin fahimta yadda kuka san shi, Alhaji Gara ɗin, amma yana cikin wanda suka fara ganewa cewa lallai Masussuka yana musu illa, yana ta ɗiban 'yan Tijjaniya yana mai da su 'yan Tatsine. To da haka suka ga wajibi ne fa su yi magana fa.
Mangara su yau ice zai mangari Buhari, gobe ice zai mangari Muslim. Kaga in ka ɗauko shi ka ajiye a fefe na adalci, za ga ba da Izala yake faɗa ba.
To.
A'a, mu ne muke faɗa da Izala, faɗa na gaskiya.
To.
Shi mu
To mu ma mun fi so mu ci gaba da faɗan tare da ku, faɗa na gaskiya. Yawwa, ku tare 'yan Tijjaniyan nan naku da suke ta haurawa suna ritaya, ku tare su. Mu yanzu mun yi faɗan ƙarshe ma da shi ɗan Tatsina gaba ɗaya, mun kashe muku gindin abin nan matsalar gaba ɗaya. Mun kashe muku matsalar daga can gindinta. Yanzu 'yan Tijjaniyan ko sun haura ma an gama Tatsinan, mun tashe ta daga aiki. Mun harba ba abin nan ba ma ba mai, mun tashi Tatsinan duka. Kowa ya ga yadda muka rusa ta taro su, mun baje ta sosai yadda ya kamata. Da haka ku dai ci gaba da tare naku mutanen, sai shi kenan mu dawo sai mu ci gaba da wannan faɗan da kuke da mu na gaskiya ɗin nan, sai mu ci gaba.
Yake rusawa, yake cin dunduniyar mu, yake sassake ƙaurukan mu, yake so ya ɓaro mu daga tushen mu, a lokacin da mu kuma muke ƙara jansa a jika.
To.
Don haka Zakin Faida, gaskiya wannan fikira taka ba fikira ba ce daidai, kuma ba za mu ƙyale ta ba. Kuma ka sani mu 'yan Izala ba su suka sami wa Masussuka raddi ba. Kare kanmu muke daga Masussuka. Tun kan a san za a haifi Izala, iyayenmu da kakanninmu suke nabbahar da mutane akan Tatsine.
Yawwa, to ka ji magana.
Kuma yanzu muka
Ka ji magana ta gaskiya. Ɗan Tijjaniya ya ce shi fa shi yake faɗa da Ahlus Sunna wanda yake kira 'yan Izala. Da haka a tun kafin a haifi ɗan Tatsine yake faɗa da, tun kafin a haifi abin nan 'yan Tatsine, tun kafin a haifi Izala yake faɗa da ɗan 'yan Tatsine. Don haka shi yanzu dalilin da zai sa a ce a rabu da Masussuka ya ci gaba da zagin Bukhari da Muslim ba. To, 'yan Tijjaniya, ku duba ku gani wannan maganar tasa.
Gaje su akan wannan aiki. Kuma shi Sheikh Junaidu da kake nufi yana tare da 'yan Izala, don na san bai wuce shi kake nufi ba. Ai Fantami kake nufi, harkar addini ce ta haɗa su Fantami, harkar tsari ne na siyasa da gwamnati. Kai ma kuma ba za ka rasa 'yan Izalan da kake ɗasawa da su a irin wannan ɓangaren ba. Amma
To, mu dai yanzu mun isar da saƙonka zuwa ga 'yan uwanka 'yan Tijjaniya da kake faɗakar da su cewa su dawo dai su ci gaba da faɗa da Izala ɗin da suke cewa. Da haka su zo su ci gaba da faɗa da Izala, su ci gaba da faɗa da tauhidi ɗin yadda suka saba. Amma abin nan kada su ce wai Masussuka zai shigar musu faɗa. Kada su ce su sun yi ritaya ma sun koma bayan Masussuka, sun yarda cewa ba za su iya ba. To me ma'anar wannan? Ma'ana kun yarda ku kun kasa faɗa da mu, yanzu za ku shiga bayan Masussuka shi ya faɗa da mu. To mun tashi Masussukan gaba ɗaya yanzu, mun yi bombing ɗinsa. Da rocket ɗin da ko abin nan aka tambaya Ya san cewa lallai Masussuka ya tashi. Duk daƙiƙancin ƙauyawan da ya tara sai da suka gane cewa lallai maganar nan da akwai matsala. Ga sautuka nan a wayata da yawa, babu lokaci da na danna su. Da haka nan za mu dasa aya.
Ɓangare na
Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu. A 'yan mintuna 10 da suka rage, ina ga su ne za mu ba da damar kiraye-kiraye, WhatsApp call only. Za ku iya kiran mu ta WhatsApp kawai. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Baffa, an wuni lafiya?
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Yusuf Haruna daga Katsina.
Malam Yusuf daga Katsina, muna maraba. Bismillah.
Malam Baffa, muna addu'a Allah saka da alkhairi da wannan namijin ƙoƙari da kake akan yakar dukan miyagun aƙidu.
Amin, amin, Allah ya amsa, nagode.
To malam, dan tsokacin da zan yi. Duk wannan ƙoƙari da kake akan miyagun aƙidu na wasu suka da ma wasan su. Kokari ne wanda kana idan yana da illa ga Ahlus sunna ba, sai dan me kauyawa da gidadawa da ake batarwa.
Ƙwarai da gaske.
Ko tausayi ne da ake musu da su ba su
Shi
ita ma tana ta yaɗuwa ma.
Eh, ina jin ka. Kace me?
Wani malami su ma
Assalamu alaikum malam, me kace?
Malami. Na ce ko wani
Wata nan ma. Malam, kana da ɗan matsalar network.
Yan bi an na ga he.
Wala malam, kana da ɗan matsalar network, ba ma jinka. Malam Abubakar daga Katsina mu yana ta fama da matsalar network, muna ta ƙoƙarin mu daga kiransa, abin ya gagara. Assalamu alaikum Malam Abubakar daga Hadeja, kana da matsalar network, mun daga kiranka yaƙi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To akwai matsalar network, jama'a ayi haƙuri, nan za mu dasa aya.